بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Alhamis ne, 15 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta 1444, daidai da 9 ga watan Nuwamba shekara ta 2022. Allah cikin ikon shi da iyawar shi da sauwaƙewar shi da yassarewar shi ya ba mu dama da iko wajen tattaruwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Imam Malik da ke nan unguwar Fafi, babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, domin tattauna da kuma faɗakar da 'yan uwanmu da junanmu gabaki ɗaya game da sha'anin addinin Musulunci. Muna roƙon Allah ya datar da bakunanmu wajen faɗin daidai, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu, ya yi mana gamdakatar zuwa ga daidai. ‘Yan uwan musulmi, matashiyar tattaunawar a cikin wannan dare tattaunawa ce game da ɗaya daga cikin al'ummomi da Allah Maɗaukakin sarki ya yi suka zaunu kuma suke ci gaba da zama a wannan duniya. Za mu tattauna game da tarihinsu da kuma yadda suka kasance da albarkar da Allah ya yi musu da kuma yadda suka yi da ni'imomin da Allah ya yi musu, da ƙarshe yadda Allah ya mayar da su, da kuma hukuncin kwaikwayarsu. Waɗannan mutane su ne Banu Isra'ila, su ne waɗanda suka tattaru da sunan Ahlul Kitabi ko kuma Yahudawa da kuma Kiristoci. Hakika Allah Maɗaukakin sarki wannan al'umma ko kuma waɗannan jama'a, wato Banu Isra'ila, kiyaye, idan muna magana Banu Isra'ila a cikin wannan tattaunawar, muna magana da dukkanin Yahudawa ne da Kiristoci. Banu Isra'ila, Allah Maɗaukakin sarki ya girmama su, ya daraja su, ya ba su falaloli masu ɗimbin yawa. Bari dalilin haka, saboda imanin da suka yi da Allah Maɗaukakin sarki da kuma haƙuri da suka yi da cutarwa da fitintunu da Allah ya jarabce su da su. Biyo bayan haka da cin wannan jarrabawa da haƙuri da suka yi bayan imani da Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba su wannan daraja, sai ya ba su wannan girma. Ƙari akan wannan kuma, dama can kasantuwarsu na ‘ya'yaye ne da jikoki na annabawan Allah. Wannan sai ya ƙara musu girma akan girmansu, wanda girman da Allah ya ba su kuma aka jingina su aka ce su ‘ya'yan annabawa ne, jikokin annabawa da manzannin Allah. To wannan kuma yana kuma ƙara musu wata daraja da martaba ta musamman a cikin idanuwan waɗanda suka zo gabayansu, saboda sun kasance akan addinin kakansu na farko Annabi Ibrahim da kuma kakansu na ƙasa Annabi Ishaq, sa'annan kuma da babansu annabin Allah Annabi Yaqub, dukkaninsu amincin Allah ya tabbata a gare su. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin annabin Allah Annabi Ibrahim da ɗan shi na farko Annabi Ismail, dukkaninsu suna kan tafarki ne mai kakke, tafarkin addinin Musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa a cikin Alƙur'ani Cewa bayan Allah Maɗaukakin sarki ya umarci Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da su gina mai ɗaki, wato ɗakin Ka'aba, bayan sun gina, duk da umarnin Allah suka cika, amma kuma suna cewa rabbana taqabbal minna, Allah ka anshi wannan aikin daga wajen mu. Da cewa Annabi Ibrahim yana daga cikin ulul azmi, yana daga cikin manyan annabawa da manzanni, Annabi Ismail ma annabin Allah ne, amma duk da haka kuma Allah ne ba su umarni su yi wannan ginin na ɗaki, ɗaki mafi daraja a bayan ƙasa. Amma duk da haka bayan sun cika umarnin Allah kuma suna ya Allah ka amsa mana. Ma'ana wannan ladabi ne ga dukkanin wani mai bautar Allah. In ka gama bautar Allah kuma ka durƙusa ka roƙi Allah ka ce ya Allah ka amshi wannan ibadar da na yi domin ka. Duk matsayinka da girmanka ai ba kai matsayin wa'annan manyan bayan na Allah. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ci gaba da bayanin cewa na daga abin da suke roƙa shine Allah ya rufa masa asiri ya tabbatar da su akan musulunci. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina. Allah ka sanya mu bi mu zama musulmai waɗanda muke sallama maka. Haka nan ya Allah a cikin zuriyar mu ka tayar da ummatan muslima, wata al'umma musulmai. Ya Allah ka anshi addu'ar mu, mu ka yi ka bar mu a cikin musulunci, ka kashe mu a musulunci, sannan kuma zuriyar mu ma ta zama musulmi. Wannan musuluncin shine Allah Maɗaukakin sarki yake faɗin cewa duk wanda ya kyamaci tafarkin da Annabi Ibrahim yake, babu wanda zai kyamata sai wanda yake ya wofintar da kansa, ya lalata kansa, ya sauka daga tafarki na ƙwarai. Allah Maɗaukakin sarki duk da haka sai da ya kuma umarta Annabi Ismail, Annabi Ibrahim da ya tabbatar da ya kasance ya miƙa wuya ga Allah Maɗaukakin sarki a matsayin cikakken musulmi. Allah ya ce, "In qala lahu rabbuhu aslim." Lokacin da ubangijin shi ya ce ka musulunta, ka miƙa wuya, ka zama musulmi, qala aslamtu li rabbil alamin. Ya ce na musulunta, na yi musulunci, na shiga cikakken musulmi, kuma na miƙa wuya zuwa ga Allah ubangijin halittu. Bayan Annabi Ibrahim ya kasance a matsayin musulmi, lokacin da ya zo zai mutu gaba ɗaya sai ya tara ‘ya'yan shi dukkaninsu waɗanda annabawa ne, yana musu wasu ci da riƙo da musulunci gamgam, kar su sauka daga wannan tafarki. Wa wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya bani inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Annabi Ibrahim ta ce wasiyar da wa dukkanin ƴaƴansa, Annabi Isma'il da Annabi Yaqub, ya ce Allah ya zaɓa muku addinin musulunci, kar ku kuskura ku mutu ku haɗu da Allah face kuna musulmi. Shi ma Annabi Yaqub ya zo zai mutu, wanda shi ne uba na su waɗanda za mu yi magana a kansu, ya tara dukkanin ‘ya'yan nan nashi. Ya ce lallai me za su bautawa bayan ya mutu? Suka ce ai za su bautawa Ubangijin shi ne, Ubangijin dukkanin iyayen shi, Annabi Ibrahim ne da Annabi Ismail ne da Annabi Ishaq, wanda yake Ubangiji ne ƙwaya ɗaya. Suka ce mu ma kam a ƙarƙashin haka za mu zama musulmi na ƙwarai, za mu miƙa wuya. Am kuntum shuhada iz hadara Yaqub al-maut id qala li banihi ya ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Suka ce mu musulmai ne, za mu miƙa wuya, za mu sallama. Kaga tunda ya ga wasiyar da Annabi Ibrahim ya wa ‘ya'yan shi kenan, wasiyar da Annabi Yaqub ya wa ‘ya'yan shi kenan. Yanzu waɗannan ‘ya'yayen da suka zama musulmi, suka miƙa wuya zuwa ga Allah, suka yi musulunci, bayan wannan sai Allah ya ɗaga darajarsu, ya martaba su, ya girmama su, saboda yanzu kam addinin iyayensu da kakanninsu suka riƙa, suka runguma, suka ci gaba da yi, addinin musulunci. Waɗannan bayan Allah, waɗannan al'umma wato Banu Isra'ila, tunda sun zama musulmi sun miƙa wuya, to sunna ce ta Allah. Duk wanda yake addini domin sa, duk wanda ya riƙe addini gamgam, to Allah Maɗaukakin sarki sai ya jarraba shi, sai ya aza mai wasu fitintunu domin ya gano haƙiƙanin imanin shi, da gaske yake ko in ya ji wahala zai watsa yau. Musamman Idan Allah yana so ya daraja ka, ya martaba ka a nan duniya da kiyama, to yana daraja bayan shi ne, yana martaba su ne bayan ya jarabta su, sun yi haƙuri da jarrabawar, sun ci jarrabawar, sai Allah ya ɗaga darajarsu. To wannan shine abin da Allah ya yi wa Banu Isra'ila. Suka kasance Allah sai ya ɗaura Fir'auna a kansu. Fir'auna ya gana musu azaba iri-iri, ta kai har yana karkashe su, yana yayyanka ‘ya'yayensu, ba don komai ba saboda su masu rauni. Allah madaukakin sarki ya ba da wannan labarin, ya ce inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Fir'auna yayi girman kai, yayi ɗagawa a bayan ƙasa, ya wuce gona da iri, yanda ya rarraba mutane, yana yi da wayannan a mulkin shi, baya yi da wayannan a cikin mulkin shi. Wayanda baya yi da su yana yayyanka su, yana yanka ƴaƴayensu maza, yana barin mata saboda rauninsu, saboda sun yi imani da Allah, su musulmai ne, shi kuma yana ganin su barazana ne ga mulkin shi, saboda haka yana yayyanka su. Wannan sunna ce ta addinin Allah, sunna ce ta masu addinin Allah, kuma sunna ce ta masu mulki ga masu addinin Allah. Su masu mulki suna ganin masu addini tsantsa barazana ce gare su. Su masu addini masu rauni ne, mulki baya hannunsu, talakawa ne, kuɗi baya tare da su. Saboda haka masu mulki sai su amfani da mulki su ta gallaza musu, suna kuntata musu, suna matsanta musu. To sai ne kai ana yayyanka 'ya'yan Banu Isra'ila maza. Fir'auna yana ta musu wannan saboda su masu rauni ne. Allah ya ce lallai Fir'auna ɗan ta'adda ne, maɓarnaci ne a bayan ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ce to da muka yi nufin bi baiwa, mu girmama waɗannan da ake raunatawa a bayan ƙasa, su ne Banu Isra'ila, muka so mu musu baiwa bayan mun ga haƙurin da suka yi, muka so mu ɗaga darajar su, sannan kuma mu sanya su zama a'imma, wani ja'alahum a'imma fil ard. Allah ya ce muna so mu mai da su shugabanni a bayan ƙasa, shugabanni na addini, ya zama bakinsa ake ji, muryarsa ake ji a cikin addini, bayan da ba komai ba ne. Wani ja'alahum alwarisi, ko mu sanya su su gaji ƙasar ma gaba ɗaya. Allah ya ce wa numakkina lahum fil ard, mu sa su samu mulki a bayan ƙasa, mulki ya zama nasu, ilimi ya koma hannunsu, malaman cikin su zama su ne suke da cewa, kuma a cikinsu ne masu mulki za su fito, sai ya zama duniya ta tabbata ta su. Allah ya haɗa musu mulki, Allah ya haɗa musu ilimi. To wannan shine jin daɗi a wannan rayuwar ta duniya. Allah ya ce za mu musu haka a gaban Fir'auna, a gaban mutanen Fir'auna, abin da suke tsoro na kada addinin Allah ya rinjaye a bayan ƙasa, Allah ya bayyana addininsa, ya karya su. Saboda haka bayan sun yi haƙuri, sai Allah ya ba su nasara. Wacce nasara sunna ce ta Allah, ba a cin ta sai bayan jaraba, sai an gurzu, an sha wahala, an ɗanɗana kuɗa, har sai wasu ma sun fara tunanin ko dai su gudu ne, ko ma dai su canza ne, ko ma su yi ridda ne. Amma aka haƙura, sai Allah ya kawo nasara. To bayan sun yi nasara, sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu wannan matsalar. Amma ana cikin jarabawar, Annabi Musa haƙuri yake ta ba su, lallashin su yake ta yi. Ma'ana in ana cikin jarabawa, to ya kamata malamai su dinga haƙurtar da mabiyansu, suna nuna musu wannan jarabawar daga Allah ce, kuma Allah zai yaye musu da su yi haƙuri, su mai da al'amarinsu zuwa ga Allah. Allah ya ce qala Musa li qaumihi ista'inu billahi wasbiru innal arda lillahi yurisuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Ku yi haƙuri, ku sani da cewa ku nemi taimakon Allah. Wannan abin da ake muku, ku sani da cewa al'amari ne na Allah, ƙasa ta Allah ce. Duk mulkin da Allah ya yi wa Fir'auna a wannan lokacin, Allah Maɗaukakin sarki zai iya mai da shi. Kyakkyawan ƙarshe yana da bayan Allah wanda suka tsoraci Allah. Suka ce to ai kai Musa, kafin ka zo da ma muna cikin wannan azaba, muna cikin wannan jarabawa, kai ma ka zo ka same mu a cikin ta. Annabi Musa ya ce asa rabbukum ay yuhlika aduwwakum, da sannan Ubangiji zai halaka wannan makiyin naku, wa yastakhlifukum fil ard, sai kuma Allah ya maye ku, ya gada muku da ƙasa, ya mai da ku zama masu mulki a cikin ƙasa, ya ba ku ilimi, fa yanzura kaifa ta'maluna.
Ko kuma ya ga in kuka samu tamkini a bayan ƙasa mai za ku. Yanzu kuna cikin jarabawa, yanzu mulki baya hannu, ilimi baya hannu, ba ku ta cewa nan gaba Allah a ƙarƙashin haƙurin kuka zai dawo da mulkin hannu, ilimi hannu, zai ba ku duniyar, ko kuma ya ga me za ku yi bayan ya ba ku duniya. Za ku ci gaba da bin sa ko za ku canza ku lalace bayansa? To bayan Allah ya halaka Fir'auna, ya halaka mutanen Fir'auna, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce wa awrasna alqawma alladhina kanu yustad'afuna mashariqal ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Allah sai ya gadan wa da banu Isra'ila ƙasa. Gabas da yamma suka zama duk mulki ya dawo hannunsu. Wannan ƙasa da Allah ya wa albarka shine Baitul Maqdis. Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'ila bima sabar. Yayin da suka yi haƙuri sai alƙawarin Allah ya cika. Yanzu ga duniya nan Allah ya ba su. Wa dammarna ma kana yasna'u fir'aun wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. Duk barnar da Fir'auna yake yi da mutanen shi, Allah ya rusa shi, Allah ya halaka shi. Kuma duk abin da suka mallaka na mulki da dukiya, yanzu Allah ya gadar da ita ga banu Isra'ila. Yanzu banu Isra'ila jama'a musulmai ne, Allah ya jarabta su saboda imaninsu. Yanzu bayan Allah ya jarabta su da wannan ibtila'i, yanzu Allah maɗaukakin sarki ya sun ci wannan jarabawa. Saboda haka Allah ya yayi musu jarabawa. Yanzu Allah ya ba su duniya, yanzu mulki ya koma hannunsu, natsuwa ta sun samu natsuwa, ilimi kuma Allah ya ba su ilimi, ilimin ma kamar yadda za mu zo mu ji ilimi na littafin Allah. Yanzu komai ya tabbata a hannunsu. To yanzu bayan Allah ya ba su tamkini, sai kuma bayan haƙurin da suka yi, sai Allah ya ni'imta su da ni'imomi kala-kala saboda wannan haƙurin da suka yi. Allah madaukakin sarki ya ni'imta su, ya ce ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. Allah ya ce ku tuna ni'imar da ni na fifita ku akan dukkanin halittu. Yanzu da kaskantattu ne, ba su isa su ɗaga kansu sama ba, amma yanzu dukkanin halittu da suke rayuwa a bayan ƙasa a wannan lokacin, to Allah ya ɗaura banu Isra'ila a kansu. Su ne masu mulki, su ne masu komai, kowa sai dai ya anshi umarni daga wajensu. Wannan ba ni'ima ba ce? Allah ya ce, to dama da me Allah ke fifita mutane? Allah yana fifita wasu akan wasu ne, yana fifita su ne fifiko irin wannan da tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Mafi daraja a wajen Allah a cikin ku shine mai tsoron Allah, wanda ya fi kowa tsoron Allah. To sun yi haka, saboda haka sai Allah ya fifita su akan kowa. Banda wannan, Allah madaukakin sarki sai ya sanya gaba ɗaya ma annabta a cikin banu Isra'ila. Duka annabawa da suka zo bayan Annabi Ibrahim, Annabi Yaqub, sai suka zama ƴaƴayen iyayensu. Daga cikinsu Allah ya tabbatar da annabawa. Waja'alna fi zurriyyatihim nubuwwata wal kitab. Allah ya ba su annabta kuma ya ba su ilimi. Yanzu ga mulki ga ilimi duk Allah ya haɗa musu. Wannan ma ni'ima ce. Ba wannan ba ne kawai, sai da ya zamana hatta abincin da za su ci saboda daraja da ƙasaita daga sama Allah yake a sako musu shi. Wa zallalna alaikumul ghamama wa anzalna alaikumul manna was salwa. Daga sama Allah yake sako musu da abincin da za su ci. ‘Yan shila ne, zuma ce, duk abin da suke so su ci daga sama za a kawo musu. Wannan daraja ce da ni'imomi da Allah ya wa Isra'ila. To, wannan duk ya faru ne a sakamakon bin Allah. A sakamakon sun sallama wa Allah, sun bi wasiyyar iyayensu da kakanninsu, Annabi Ibrahim da Annabi Yaqub, na cewa su zama musulmai, su zama musulmai na kirki. Saboda haka wannan bayan jarabawar da Allah ya musu suka ci, sai Allah ya saka musu da wannan darajar. Amma me ya faru bayan wannan? Bayan tsawon lokaci, bayan komai ya tabbata, sai kuma ɗan adam sai ya ɗauki ɗabi'a shi ta asali. Mun fahimta? Shi ne butulci. Da zarar mutum ya samu dukiya, ya gan shi da mulki, ya ga yanzu ya natsu, sai ya manta da baya. Sai ya fara butulci, sai ya fara canzawa.
Sai ga Banu Isra'ila sun fara canzawa a hankali a hankali. Canji na farko shine ana tsallake ruwa da su bayan a gabansu aka halakar da Fir'auna. An halakar da shi yanzu nan saboda kafircinsa da tsaurin idan da yawa Allah da ta'addanci ne a bayan ƙasa. A gabansu aka halakar da shi. Ana halakar da shi suka tsallaka, sai suka je suka samu wasu mutane suna bautar ɗan maraƙi, suna bautar gunki. Sai kawai suka ce, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Mu ma a sa mana gunki mu bauta mai kamar yadda su ma suke bauta wa gumaka. Yanzu yanzu na halakar da wasu wani ba a gabansu ba, amma kuma sun ce wai a sa musu gunki su bauta mushi. Wannan abin ya tayar da hankalin Annabi Musa. Ya ta musu wa'azi, ya ta musu wa'azi. Qala a ghayra Allahi abghikum ilaha wa huwa faddalakum 'ala al'alamin. Yanzu wannan Allah zan sa muku ya zama Allah bayan Allah ya fifita ku da daraja akan kowa, sai ku kuturce mai. Ya ta musu wa'azi kamar sun ji suka dawo. Lokacin da Annabi Musa ya tafi zai je ya gana da Allah, sai ya ce wa ɗan uwan shi Annabi Haruna, ka cire musu, ka ci gaba musu da wa'azi, a ci gaba da addini. Kafin ya je ya dawo, sai ga su kuma sun koma da gaske, sun koma suna fitar ɗan maraki. Sun mastakhastumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Suka koma, suka koma suna bautar ɗan maraƙi da Samiri ya musu. Allah ya ce zalunci suka, domin bautar ɗan maraƙi ya cancanta a bauta mushi? Sun saka wa Allah da alkhairi, sun gode wa wannan ni'imar da Allah ya musu. Suka da haka wannan na mutunci kenan na biyu da Banu Isra'ila suka yi wa Allah Maɗaukakin sarki. Bayan wannan kuma sai kuma suka ƙara wani mutunci, suka ce su baka su fa suna ganin an takura musu. Ya za a ce kullum a ce abinci sai dai a kawo musu naman kaji da naman shanu da menene da man shanu da duka? Suka ce su an takura musu, su yanzu ba irin wannan abincin suke so ba, su sun raina, su sun gaji da ci. Me kuke so? Suka ce suna son a ba su goruba, za su dinga cin goruba, a haɗa musu da ya sunanta, mecece, taura, a haɗa musu da goruba da taura, irin waɗannan abubuwan to su suke su dinga ci. Jama'a, mutanen da ake kawo musu nama daga sama, ake kawo musu zuma, ake kawo musu duk kaya na wai su koma su ce wai goruba suke so da taura da aduwa, irin wanda suke so. Amma duk da haka Allah Maɗaukakin sarki sai ya ba su, ya ƙyale sai ya ba su. Bayan wannan ƙofa sai kuma suka koma ba wannan ba. Lokacin da Annabi Musa ya dawo bayan ya musu wa'azi, sun kuma dawowa sun yi istighfari, sun nemi gafarar Allah akan bautar dan maraki da suke, sun anshi hukuncin da Allah ya musu. Sai kuma Allah sai ya ce to yanzu kuma ga littafi an saka muku a taura ku riƙe. Wannan shine zai zama a wancan lokacin gaba alƙur'ani, duk abin da za ku na rayuwa da shi za ku. Sai suka ce su ba su wannan littafin ya musu tsauri, ba za su iya riko da shi ba, ba za su iya amsar shi ba. Sai da Allah ya yanko wani katon dutse ya zo ya daura a saman su, ya ce to in littafin ya muku nauyi, ku kalli nauyin dutsen nan ya faɗo kanku, wanne ne? Da suka ga da gaske za su halaka da dutsen nan, sai suka koma suka anshi wannan littafin ba yadda za su. Sun anshi attaura ne, sun haƙura ba yanda za su. Saboda haka bayan sun ansa, Allah ya ɗauke musu dutsen, sai kuma suka koma suka ci gaba da sharholiyarsu, ba sa bin littafin kamar yadda ya kamata. Sai suka koma suna mu'amalantar littafin Allah da ɗayan abubuwa guda biyu. Ko dai a wani lokacin su ɓoye abin da ya kamata su bayyana wa mutanensu, sai su ƙi bayyana musu shi. Allah madaukakin sarki sai da ya zarge su akan wannan ɓoye littafin Allah, ɓoye maganganun Allah, abin da ya kamata a yi wa bayan Allah wa'azi da shi sharholiya. To su malaman su ne 'yan sharholiya, su ne suke ta lalacewa a duniya. To kuma ba sa so su nuna wa mutanensu wannan abin da suke ba daidai ba ne, son zuciya ne. Saboda haka sai su ɓoye dukkanin ayoyin da su nuna cewa abin da suke ɓarna ne, son zuciya ne. Ayoyin kuma da ya kamata ya dole sai sun bayyana su kuma sai su jirkita su, sai su rikita su. Sun ɓoye wasu, sun rikita wasu, sai kuma su ce wannan da suka rikita ɗin Sai yadda suka rubuta shi, yadda suka ga dama, sai su ce shi ne asalin maganar Allah. Su kuma mutane a ɗabi'arsa sun amince, sun yarda da malamansu. Duk abin da malaman suka ce haka Allah ya ce a yi, haka ake, to shi ke sai su ansa. Tun da haka suka ɗaura su kuma da a wannan shekartakar da sharholiya suka bi, sai su kita bi. Saboda haka mutane duk suka halaka, suka lalace, suka ɗaiɗaice. Wannan na daga cikin abin da suka yi wa Allah Maɗaukakin sarki da sakamako da shi. Bayan tsawon lokaci, bayan zukatansu sun ƙeƙashe, sai kuma suka koma suka wuce mana, suka koma yanzu duk sanda annabin Allah ya zo musu za su yi mukawama da shi ko su ƙaryata shi ko kuma su kashe shi. Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Duk sanda annabin Allah ya zo musu, in sun ga abu ne su ƙaryata, in sun ga zai takura musu da yawa su bi shi su karkashe shi, su kashe shi. Yanzu kun ga ƙeƙasa da son zuciya ya ƙara bayyana. To ba wannan ba, sai suka koma Allah Maɗaukakin sarki gaba gaɗi suke faɗa mai baƙar magana, baƙar magana suke faɗa wa Allah. Allah ya ce laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ya ji maganar waɗannan da suka ce wai Allah talaka ne, miskini ne, wai su ne mawadata. Allah ya ba da labarin cewa qalatil yahud yadullahi maghlula, wai suka ce Allah marowaci. Ku kalli yadda su kashe annabawan Allah, sun jirkita littafin Allah, sa'annan kuma sun koma suna faɗa wa Allah bakar magana. Suna so su koma garin iyayensu da kakanninsu Baitul Maqdis. Allah ya ce ku koma. Da suka je sai suka ce a ciki akwai wasu manya-manyan mutane, ba za mu iya da su ba. Allah ya ce ku je ku yaƙe su, in kun yaƙe su mun muku alƙawarin za mu ba ku nasara. Ku je ku yaƙe su. Suka ce ina, manya-manya ne, ba za mu iya ƙasa ba. A ku je ku yaƙe su, an muku alƙawarin nasara. Da suka tashi suka bakaya wa annabin Allah bakan magana tare da Allah. Suka ce izhab anta wa rabbuka faqatil. Ka je kai da ubangijin naka inda gaske ne ku yi yaƙi, inna hahuna qa'id. Muna nan zaune ba za mu yi ba. Amma wasu suka nema su kuma garin su. Duk wannan abin da Yahudawa suka yi ta wa Allah Maɗaukakin sarki, bayan sun juya sun yi watsi da musulunci, sun rikita musulunci, sun lalata, sun koma sun kafirce wa Allah, sun koma sun fandare, sun koma sun zama cikakkun 'yan duniya, sun koma sun zama cikakkun fasikai a bayan ƙasa. Sai Allah Maɗaukakin sarki yanzu yadda yake lallaba su, yake lallaba su, yake kawo musu da kai, sai kuma Allah Maɗaukakin sarki yanzu ya juya kansu ya fara hukunta su da sakamakon mummunan abin da suka mu'amalance shi da shi. Yanzu tun ta juya, yanzu kuma sai Allah ya fara tsine musu albarka. Da suka ce yadullahi maghlula, sai Allah ce gullat aidi wa lu'inu bima qalu. An tsine musu albarka saboda abin da suka faɗa. Kaga al'amari ya fara juyawa. Yanzu Allah sun riga sun al'amarin ya kai matuƙa. Saboda haka yanzu al'amarin ya juya. To tunda an fara tsine musu, to yanzu ba su yi albarka. Allah ya tsine musu albarka. A wajen Allah ya ce wa duribat alaihim dhillatu wal maskana. Muka ɗaura musu kaskanci da talauci duk inda suke. To talauci da kaskanci yana tare da su, wa ba'u bi ghadabin min Allah, kuma suka ko kasance ko da yake cikin fushin Allah. Ba wannan ba kawai, Allah madaukakin sarki ya dinga tsine musu albarka ta hanta bakunan annabawa. Annabi Dawud ne, Annabi Isa ne, lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Allah ya ci gaba da tsine musu albarka ta bakin annabawa. Allah ya ce wa iz ta'azzana rabbuka la yab'asanna alaihim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al adab. Ya ce ba wannan ba kawai, banda kaskanci da wulakanci da Allah ya ɗora musu. Ya ce kuma Allah ya ce ya yi alkawarin zai dinga aikowa lokaci bayan lokaci wanda zai dinga gana musu azaba, yana kaskanta su, yana karkashe su, yana wulaƙanta su har zuwa tashin alkiyama. Yanzu al'amari ya lalace kenan gaba ɗaya gaban Isra'ila. Allah madaukakin sarki ya ce kul hal unabbiukum bi sharrin min dhalika masubatan inda Allah. Kana so ka ga wani abu mafi sharri fiye da abin da ya kasance a baya, wanda yake da mummunan sakamako a wajen Allah, shine man la'anahu Allah, Su ne waɗanda Allah ya tsine musu albarka, wa ghadiba alaihim, ya fushi da su, wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazir, ya sanya aladu, wasu Allah ya juyar da su a cikin su, ya mai da su aladu, wasu ya mai da su karnuka. Allah ya ce waɗannan su ne mafiya sharrin waje matsayi a wajen Allah, kuma su ne mafiya bata daga barin tafarkin Allah. Allah ya ce saboda warware alƙawarin da suka yi, la'anna, sai muka tsine musu, waja'alna qulubahum qasiya, muka ƙe ƙasar da zuciyarsu. Kaga sakamakon sabon Allah ke na daga abin da sabon Allah yake yi, yake sabon kuma me yasa sai kuma ya ƙeƙashe, kuma gaba ɗaya Allah ya hana shi amsar gaskiya. Ga gaskiya yana kallo, amma ba zai taɓa amsa ba, saboda yanzu bai kai darajar ya anshi gaskiya ba, kuma bai kai martaba ba, kaskanci ya kai kaskanci, Allah ya juya mai baya gaba ɗaya. Saboda haka shi bai isa ya anshi gaskiya ba. To wannan al'amarin da Allah ya musu ba haka Allah ya musu. Kun ga yanzu gaba ɗaya ya tsine musu, ya kaskanta su, ya wulaƙanta su. To hatta ma ilimin malaman nasu da suka ɗaura su akan wannan ɓarnar, sai da Allah ya lalata ilimin. Ilimin na malaman ma sai da Allah ya lalata shi. Masalin ladina humilu tawrata summa lam yahmiluha ka masalil himari yahmilu asfara. Misalin su malaman nasu a taurar da aka ce su ɗauka, suka ƙi ɗauka, suka jirkita da suka ɓoye wata. Allah ya ce kamar misalin kare ne ɗauke, jaki ne ɗauke da kalli tafai. Ku duba ku, jaki yana daga cikin dabbobi mafiya wauta a bayan ƙasa. Yanzu a wannan ayar malaman tafsiri suka ce Allah ya siffanta ilimin da suke ɗauke da shi, ya siffanta shi da littattafai. Kusa littattafai da suke da nauyi, a cika mangalar jaki da littattafai a ɗaura mai, to su ne jakuna. A ɗaura ma jakin a baya, kun ga jaki aka ɗaura mai littattafai masu nauyi, zai iya saukewa? Yana tafiya da ƙyar. Sannan in ya tafi tafi, ga ƙishi ga yunwa, in ya zauna da littattafan nauyi ne, ba kuma abinci, babu ruwan sha. To haka ga littafin Allah a tare da su, amma Allah ya ɗebe musu albarka. Allah sai ya siffanta ilimin da jaki, ya siffanta su da yadda jaki ba zai iya ga littattafai na ilimi a bayan shi ko, amma ba zai iya amfani da su ba. Ba wannan ba, sai kuma Allah ya siffanta malaman nasu da karnuka. Duk wannan Allah ya kai domin ya kaskanta banu Isra'ila bayan girma su da ya girma su bayan sun ba Allah. Da suka yi wa Allah tawaye kuma sai Allah ya biyo baya da sakamakon ƙin bin Allah. Allah ya mai da su suka malaman nasu, sai Allah ya siffanta su da karnuka. Fa masaluhu ka masali kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatruku yalhas. Misalin kare, yanzu kalli yadda Allah ya siffanta su da dabbobi kaskantattu, jaki da kare. Malamai masu ilimi. To duk malamin da bai yi aiki da ilimin shi ba, to siffar shi kenan. Shi jaki ne, shi kare. Mun fahimta? Su kuma ga tsinuwa. To yanzu ku kallatin da banu Isra'ila sun lalace gaba ɗaya, sun ɗaiɗaice da ilimin da mulkin da Allah ya ba su, yanzu bai musu amfani ko? Saboda haka tun da haka ya faru, to yanzu kuma darajar iyayensu ba ta tsirar da su a wajen Allah. Martaba da girman iyayensu a matsayinsu na annabawa da manzanni ba zai amfani su ba. Saboda haka duk wani wanda yake takama da shi dan malam ne, dan shehi ne, dan waliyi ne, idan bai ba Allah ba to aikin banza ne. Wannan nasabar tashi ba ta amfani shi da komai ba. Haka manzon Allah ya gaya wa hatta yar shi Fatima, wacce ya ce yana cutar da ni abin da yake cutar da ita, amma ya ce ki tashi ki ba Allah, ba zan iya amfani da ke komai ba a wajen Allah in biki ba Allah. To yanzu waɗannan mutanen da Allah Maɗaukakin sarki ya musu wannan ƙasƙancin, ya musu wannan suka lalace, to yanzu kuna ganin waɗannan mutanen sun isa, sun kai matsayi da martabar da wani zai kwaikwaye su? Sun kai? To wannan shine shimfiɗar karatunmu na yau. Eh, yanzu mun kalli wannan ne, yanzu mun kalli picture ɗin waɗannan mutanen.
Mun kalli su, mun ji su wasu wane, yanzu an yi muƙaddima ne. Mun fahimta? Allah maɗaukakin sarki, yanzu waɗannan su ne kafirai, su ne arna, ko? Su ne ko? Amma ka kumanta, Allah ya siffanta su da ilimi, Allah ya siffanta kuma Allah ya ba su duniya, ko? To wannan duniyar da ilimin suna nan suna riƙe da su, suna kansu. Mun fahimta? Allah maɗaukakin sarki game da su kuma sai ya kuma siffanta wani mummunan ɗabi'a su, shi ne duk wanda ya ce zai ba Allah kuma ba su shi. Saboda ya za su zo sun ƙi bin Allah kuma da zuciya ba Allah. To duk wanda zai bi Allah ba su bi shi, ba su ƙyale shi. Innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Wa'anda suka kafirta suna ɗiba dukiyarsu su ciyar domin su hana bin Allah. Kar kuma da suna da mulki. Ko? To tun da suna da mulki, suna da dukiya a hannunsu, ko? To za su yi amfani da dukiyar nan domin su hana kowa bin Allah. Duk wanda ce zai bi Allah sai sun yi haka, sai sun hana shi. Allah kuma ce za su fasa yin fiquna, za kuma su ciyar. Su ba sa ganin asarar su zuba miliyoyi, millions, domin su halakar, su batar, su canza wa mutane addini. Mun fahimta? Amma kuma Allah ya ce in duk abin da za su yi ne ba za su danna addinin Allah. Domin tun a baya su ma lokacin da ake azabtar da su, annabinsa Annabi Musa ya gaya musu cewa kyakkyawar makoma tana ga masu bin Allah. Kuma dama Allah ya ba su tamkini a bayan ƙasar domin ya ga abin da za su yi. Duk ihun da za ka yi, ka ce ana maka zalunci, ana cutar ka, wallahi ba za ka yadda ba, kaza kaza, sai Allah ya ƙyale ka, sai ya danka maka ya ce yanzu ga mulki na kai ka gyara zalunci. Ko ba ka ce akwai barna ba, ba ka ce ana da abin da ake yi ba, to yanzu ga komai nan an dawo da shi hannunka, ka canza. Mun fahimta? Duk abin da za ka dinga yi dan Allah. In kai dan Allah, in ka roki Allah, sai Allah ya maka barkata. Saboda haka ko da daɗin ya zo ba zai canza ba. Amma su da yawa duniya tana canza da yawa mutane. Da yawa mutane ƙarya suke akan bin Allah lokacin talauci. Da yawan mutane da zarar an samu tamkini a bayan ƙasa sai ka nemi mutum ka rasa. Allah ya kyauta. Ba wannan ba, Allah madaukakin sarki ya ce wadda kathiru min ahli kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum al-haqq. Da yawan Yahudawa da Kiristoci suna fatan su mai da ku irin su, ku lalace kamar yadda suka lalace, ku bi duniya kamar yadda suka bi duniya, ku wa Allah tawaye kamar yadda suka yi wa Allah tawaye. Abin da yasa suke so su lalata muku imani saboda hassada. Sun san shi ne gaskiya, bin Allah, sun san musulunci shi ne gaskiya, hassada ce sai sun lalata, saboda sun suna da ilimi, sun san mene duk abin da kake tunani sun sani. Amma dai kawai jikokin Bil'ama ɗan Bakura ne. Mun fahimta? Jikokin aladu ne da karnuka, jikokin wa'annan jakunan ne da karnuka. Mun fahimta? To ba abin mamaki ba ne. Allah madaukakin sarki ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Wallahi ba za su gushe ba suna yaƙar ku har sai sun mai da ku kun kafirta, matuƙar sun samu dama. Ba su ƙyale ku. To Allah shi ne sun faɗa da ku. Menene burinsu? Shine mu lalace, mu kafirce wa Allah, mu koma mu fandare kamar yadda suka fandare. To za su yi haka ne ta abin da suke da shi. Kar ku manta, suna da ilimi, suna da mulki, ko? To da wannan ilimin nasu, amma ilimi mara albarka, domin hatta addinin nasu, littattafan nasu, Allah ce sun jirgita su gaba ɗaya, ko? To wannan ilimin nasu za su yi amfani da shi, sannan za su yi amfani da mulkinsu. Allah ya dunkula wannan abin ya ce ya alamu na zahirar min hayatid duniya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Sun san duniya. In har maganar duniya ce, Kar ka taɓa tsammanin za ka yi wani dabara da za ka ce wai ka fi waɗannan mutanen sanin duniya. Sun riga sun shiga gaban kowa a kan sanin duniya. To da wannan duniyar za su yi amfani wajen su halakar da duk wanda suka tunkara, musamman mu musulmai. To wannan ayar, hadisin Imam Bukhari da Muslim wanda Abu Sa'id al-Khudri ya fitar, sai ya kuma faɗaɗa ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tabbas sai kun kwaikwayi waɗanda suka zo baya, suka zo gaba. Za ku koma kuna kwaikwaye su. Duk abin da suka yi ɗani da ɗani, duk abin da suka yi sai kun kwaikwaye su. Me yasa za ku kwaikwaye su? Shi ne rauni da lalacewa da ta shiga cikin musulmai. Domin duk wani musulmi da ya karanta Alƙur'ani, ya karanta Suratul Baqara, ya karanta Ali Imran, ya karanta Ma'ida, ya karanta A'raf, ya san su waye Yahudawa da Kiristoci. Ya san irin wulaƙancin da suka yi wa Allah. Ya san yadda Allah ya tolerating ɗinsu. Amma duk da haka da ƙarshe sai da Allah ya musu abin da ya musu. Wa'annan su ne za su zama abin koyi? Wa'annan su ne za su zama role model? Wa'annan su ne za a ce duk wanda bai yi kama da su ba, bai yi irin nasu ba, ba ƙauye ne? Wa'annan ɗin? To wannan haka sunnar Allah haka ta ƙaddaru ta zartu. Amma fa wannan hadisin da manzon Allah ya ce za a yi koyi da su, ba fa yana cewa yana encouraging ɗinmu ba ne mu koyi da su. A encouraging ɗin da yake ba. Yana nuna abin da zai faru ne a cikin al'ummar shi na butulcewa Allah. Saboda mutane sun koma sun fifita duniya akan lahira. Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. To wannan shi zai kai zuwa ga kwaikwayon kafirai. To su fa waɗannan kafiran suna da hanyoyi kala-kala da za su bi domin su halakar da musulmai daga bin tafarkin addini na gaskiya, su koma su zama yaransu, su koma su zama irinsu. Suna da hanyoyi kala-kala. Hanyoyin kuma Alƙur'ani gashi ya gaya mana. Za su yi amfani da duk abin da suke da shi, kuɗin nasu da mulkinsu da komai za su yi amfani da shi. Saboda haka akwai wasu manya-manyan hanyoyi da suke bi wajen halakar da duk wanda yake ganin sa a matsayin role model. Hanyoyi ne wataƙila a iya cewa guda waɗannan hanyoyin, tsakani da Allah, sai dai mu shafa su. Sai dai mu shafa su. Saboda wannan karatun ba karatu ba ne na lokaci guda. Sai dai kawai a shafa su, a tattakaita su ƙwarai da gaske domin ya zama tunatarwa kawai. Wani lokaci in an samu dama sai a faɗaɗa su. Hanya ta farko da suke bi wajen halakar da musulmai shine ta hanyar media. Media, kafafen yaɗa labarai. Duka, dukkanin hanyoyin yaɗa labarai. Talabijin ne, rediyo ne, jaridu ne, wayannan su ne tsofaffin hanyoyin yaɗa labarai ko? Za a yi amfani da su. A yanzu kuma hanyoyi tafi da gidanka, social media. Za a yi amfani da su ko da yaushe, za a dinga bayyana wa musulmai cewa za a dinga nuna cewa su fa musulmai za a dinga bayyana su a matsayin ƙauyawa, marasa ci gaba, waɗanda zamani ya wuce da tunaninsu. Kullum a talabijin in an tashi sai a je a ɗauko wani gari da yaƙi ya cinye shi, yunwa ta cinye mutanen garin, sai a ɗauko sai a ce waɗannan su ne musulmai. Kullum garuruwan musulmai sai a je a ɗauko ƙauyuka Can ƙauyen ƙayau mutane suna rayuwa cikin wahala, waɗannan ba su samu ruwa ba, sun yi tafiya mai nisa. Sai a ce to ga yadda musulmai suke rayuwa. Yanzu wannan yaƙar musulunci ita sunna ƙarya tun aka yi ta maimaita ta, aka yi ta maimaita ta, baka san lokacin da ƙaryar za ta ji zama jiki ba, har kai maka haƙura ƙarshe ta. To kullum abin da ake cewa ke ba wannan ba, sai kuma a dinga nuna kullum musulmai 'yan ta'adda ne. Kullum musulmai 'yan ta'adda ne. Mun fahimta? Saboda me? An riga an kai yaƙi garuruwan musulmai. Babu garin musulmi a yanzu da ba a yaƙi. Ko ina an kai ga hayaniya. Mun fahimta? Fiye da shekaru da yawa ina tsammanin Malam Albani lokacin da rikicin yau 'yan Shi'a na Lubnan da Yahudawa na Isra'ila. Wani da lokacin Abacha ne, 1996, 7 haka. Lokacin Abacha ne ko? 6, 7. Lokacin da Isra'ila ta mamaya kudancin Lubnan, su kuma sojojin 'yan Shi'a na Hassan Nasrallah, 'yan Hezbollah, suke ta amfani da makamai rokoki wajen kai hari ga Isra'ila. Malam Albani yake gaya mana cewa wato wani shiri ne aka shiryo wa musulman duniya. Kowace ƙasa za a yi amfani da mentalitin ƙasar wajen a rusa ta. A lokacin yake cewa an lissafa Najeriya a mataki na 10. Kowace ƙasa ga yadda aka shirya za a shigo domin a kan musulmai da musulunci. A lokacin kamar wasa. Kamar wasa, ba abin da ake ba, a zaman lafiya. Duk da ƙarancin shekaru. Amma mun mushahadanci wannan. Ranar da wani a unguwarmu aka ce ya je Legas an mai fashi da makami, da ya dawo unguwarmu haka aka zauna jungun jungun fashi da makami. Aka yi ta zuwa ana mai jaji, an mai fashi da makami a kan hanyar Legas. Ga al'amarin yadda ya zama. Mun fahimta? Ga abin yadda ya zama. A hankali a hankali ga bala'in ya zo ma ya zo mana. Yanzu wancan labarin ake yi? Allah ya kyauta. To shi ne za a mayar da musulmai za a ƙone shi a wasu 'yan ta'adda ne, makasa ne. Ina law school, wani yaro wanda ke classmate ina ne, ba roommate ina ne ba. Lokacin ɗan Port Harcourt da zai zo law school, sai aka ba shi Kano campus. Ba irin kuɗin da iyayen shi ba su kashe ba a dawo da shi nan Abuja ko a kai shi Enugu ko yana guwa, amma abu ya gagara. Sun kashe kuɗin, sun yi sun haka, sun ce sun taru da iyayen shi da 'yan garinsu ana ta kuka. Makin zai taho. A daidai lokacin kuma Boko Haram ta yi ƙarfi, inda 2013 Boko Haram ta yi ƙarfi. Zai zo Kano, sai kuma ya ce ana gaya masa a coci duk inda ka ga musulmi ɗan arewa karanci a jikin shi akwai reza. Duk inda ya ɗaga kawai jinin ka zai sha, yanka ka zai. Kuka suke, wallahi da ya tashi zuwa ta jirgin sama ya zo Kano. Malamin mu, lecturer shi ya je ya ɗauko shi, ya dinga mutum da aka ba komai, ba abin da yake faruwa mu inda law school take. Shi ya je ya ɗauko shi a airport, ya shigo da shi law school. Baya fita, in kuɗi sun ƙare a duk sati ana turo mai 100,000. Amma tun da ATM ɗin mashin ɗin ya lalace baya iya, sai an fita waje. To sai dai ya aika, duk wanda zai fita ya ce a fito mai da kuɗi. Shi ba zai fita ba saboda kada a kashe shi. Amma makin da ya zama ɗan duniya ya gano ashe ba duk ƙarya ake yi. Sai kada shi ta bayyana. Shi ne a lokacin ke gaya mana abin da yake ya faru. Duk ƙarya abin da ake a coci ga abin da ake ta gaya musu. To yanzu wannan sai ya zama hatta musulmai jama'a waɗanda suke a waje suna kyamar su shigo cikin ƴan uwansu dangin su musulmai, saboda kullum abin da ake cewa musulmai da musulunci ƴan ta'adda ne, ƙauyawa ne, ci ma zaune ne, marasa wayewa ne. To wannan abun kuma yana cin na ƙasa a cikin gida, ya cinye na waje a waje.
To wannan ai amfani da media, wannan al'amari ne mummunan gaske wanda suke amfani da shi domin su janyo su canza musulmai wajen kwaikwayon su. Sai a ce ai me yasa, duk me yasa musulmai ba su ci gaba? Ya ce saboda tsoron ra'ayi, suna riƙe tsatsauran ra'ayin addini. To in har ana so a ci gaba, sai a ce sai an kori waɗannan masu tsatsauran ra'ayin addini, sai an yi modernizing ɗin addini. Mun fahimta? Sai an daidaita addini yadda zai waye ya zama addinin masu addini wanda yake ansa ci gaba. Da yawan mufakkifuna musulmai sun anshi wannan. Su suna ganin yanzu gaskiya ba zamani ba ne da za a ce wani da kai wani ce wannan ina ba haka mai kyau. Ai kawai abin da za a yi shi ne tura wannan sun ci gaba ne da abu, to kuma ai Allah bai hana mu kwaikwayi abin da yake da ci gaba. Da wannan tunanin abin ka ankara, sai mutum ya zama gashi ne musulmi a cikin riga ko, amma ina zuciyar shi irin ta jikokin aladu. A hanya ta gaba har yanzu, jama'a, shine a dinga kafa dokoki waɗanda suke anti-Islam, waɗanda su dokokin a karan kansu sun saba musulmi, kuma da sunan ci gaba. Yanzu a zo a ce akwai wani abu da za a ce under fundamental right, a ce wani abu, wani freedom of expression, kowa yana da damar ya faɗa albarkacin bakinsa, sannan kuma kowa yana da damar ya canza addinin shi sanda ya ga dama, yanda ya ga dama, matuƙar ya kai shekara 18, kuma babu wanda ya isa ya challenge ɗinsa. Wannan yasa ga shi ɗayan musulmi suna ta yin ridda, kuma ba yadda za a yi su, ba wata doka da za ka iya zuwa ka kama su hukunta su. Duk ƙasashen jihohinmu da aka kafa shari'ar musulunci, jama'a, ana ji ana gani, ba maganar hukuncin ridda. Duk wanda ya ridda, ba yanda za a yi a zo a hukunta shi, kuma ta shari'ar musulunci ake. Saboda me? Saboda right ɗin shi. Wannan fundamental right ɗin, ma'anar shi, wato abin da suke cewa wannan inherent right ne, natural right ne. Ana haihuwa ka, by virtue of haihuwa shi kenan kana da waɗannan right ɗin, ka yi accumulating ɗinsu, sun zama a jikinka inbuilt, kamar yadda waɗannan wayoyin, ai yanzu ana yin sabon wayoyi, ana ciro batirinsu ne, batirinsu ba inbuilt ba ne? To su ma wannan right ɗin ka riga ka gane su ya inbuilt a jikinka. Saboda ba wanda ya isa ya ƙwace maka su. Duk duniya, a kowace ƙasa, an tilasta wa kowace ƙasa ta haɗa, ta yi capturing a cikin tsarin mulkinta akwai wannan abin da suka kira fundamental rights. In ƙasar ta kuma sun ƙi enforcing ɗin shi, a Afirka akwai fundamental rights. In babu, sai ka tafi international law. Ko ina wannan duk duniya. To yanzu ana ji ana gani da ina, sai dai kawai kun Allah ya isa a gefe. Mun fahimta? To wannan doka ta farko ne. To doka ta biyu kuma shine sai a ce ba a yadda wata ƙasa ta riƙe addini a matsayin addinin ƙasa ba. Ba a yadda ba, ba magana addini. Yanzu a Najeriya, section 10 na our constitution ya haramta wa kowace gwamnati, federal government ce, state government ce, ta yi adopting wani addini a matsayin official addini. An hana. Mun fahimta? Wannan shi ne dalilin da ya sa arnan ƙasar nan suke dagewa ba su yadda da shari'ar musulunci, saboda constitution ya ce Najeriya secular ƙasa ce. Wannan business ɗin wata rana ce, wai da Najeriya secular ƙasa ce or not. Mun fahimta? Under Nigerian legal system, wai da gaske secular ƙasa ce ko ba secular ƙasa ba ce? Mu mun ce ƙarya ne, ba secular ƙasa ba ce. Kuma muna magana ne a ƙarƙashin dokokin ƙasa. A ƙarƙashin dokokin Najeriya, Najeriya ba secular ƙasa ba ce. Ƙarya ne. Duk da muna sanar da cewa constitution ya ce secular ƙasa ce, amma wani part na constitution ɗin kuma ya karya kansa da kansa. Ba wannan ba kawai, jama'a, yanzu sai ya zamana A ce wai a ƙarƙashin akwai wasu dokoki na kare haƙƙin yara da mata. Kare haƙƙin yara da matan nan, sai a ce sai a gayyato wasu musulmai, sai a ce ai musulunci da ba ya ce a menene yara a tausaya musu, mata kuma ai kaza kaza, a wajen yaƙi ma ba a kashe su, abu kaza a to ka mala ya ce surori ma, akwai surori ma na mata, ba ma sura ba. An ce Annisa ɗin gurin, kuma an ce Maryam ko wannan yana nuna to a daraja mata. A ƙarƙashin wannan sai a ce to wasu kuma mata ba su zauna a gida ba. Akwai abin da aka kira daidaita mutane under wancan fundamental rights ɗin, wanda shi chapter 4 na constitution namu. Ba zai yiwu ka raina wani ba saboda dalilin haihuwarsa. Ma'ana ka raina ta saboda ita mace ce? A ba isa ba. Ai mace da namiji kan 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 suke. Mun fahimta? Kan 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 suke. Kana cewa sai su yi gub su ce wallahi ba su yadda ba. Aka yi ta yin tarurruka a duniya na kare haƙoƙin mata da maza. Kai, abin ya wuce nan. Yanzu abin da ake cewa dole kowace gwamnati ta duniya dole ta ba da ta ware kashi 35 na mukaman ƙasar ga mata kawai. Dukkanin waɗannan 'yan takarar da muke da su manya da suke fuskantar zaɓe na shugaban ƙasa sun yi wani alƙawarin a yanzu cewa in an zaɓe su za su ware wa mata wannan kashi 35 ɗin. Mun fahimta? To wannan na daga cikin yanzu wannan yin wannan abin ya dace dokokin musulunci. Kun ga wannan yin haka ne domin a yaƙi musulunci. Ga dokoki amma anti musulunci. Yanzu jama'a an wuce nan. Yanzu abu mafi girma da aka danno da shi ƙasashen musulmi jama'a shine ma'ana na protection ɗin ko kuma protecting ɗin waɗanda suke kiran kansu masu auren jinsi. Same marriage. Waɗannan 'yan LGBTQ ɗin ko. Yanzu kun ga wannan auren jinsi, namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, namiji ya canza halittar shi ya koma mace, mace ta canza halittar ta koma namiji. A legalizing daudanci, namiji ya sa kayan mata ya fito yana rangwada, ba komai. Transgender ne, ba wata matsala. Duk ya yi kolin na transgender. Mun fahimta wannan abun jama'a, tun ana ganin abu ne mai sauƙi, ana ganin ba zai yi ba zai yi ko daga lokacin da America da bata yadda da wannan same marriage ɗin ba. Daga lokacin da a 1992 aka fara amincewa 'yan luwaɗi su fara fitowa fili suna shiga Majalisar Ɗinkin Duniya suna cewa su ma fa ɓangare ne na wasu da ake kiransu vulnerable mutane. Mutane waɗanda suke minority ake nema a danne su, wai su ma da a minority kuma vulnerable. Me ya fasara shi? 'Yan tsiraru marasa ƙarfi ko? To ita kuma Majalisar Ɗinkin Duniya na daga cikin abin da take karewa, ta kare haƙoƙin 'yan tsiraru. Saboda haka su ma sai aka ce shi a 1993 aka fara amincewa waɗannan masu luwaɗin da masu maɗigo su fara zuwa taron Majalisar Ɗinkin Duniya da ya gudana ƙasar Biyar a birnin Vienna na Australia. Aka ba su wannan damar, amma taron mai suka je? Taron kare haƙƙin ɗan adam. To kun ga tun da aka shiga taron kare haƙƙin ɗan adam, to an fara share musu hanya ne a ce shi ma wannan abun shi ma haƙƙin ɗan adam. To kafin a kai ko ina ko wannan abin ya kasance. Jihohin America suka fara amsa suna cewa wannan abun haƙƙin ɗan adam. Haƙƙin ɗan adam. A 2013, so 2014, zamanin Barack Obama, sai ga Supreme Court ta America ta yi pronouncing, ta yi declaring cewa wannan same marriage ɗin tabbas Daidai ne. Sannan kuma a hana su, to an is unconstitutional. Sannan kuma an danne musu haƙƙinsu ne na mutane, human rights. Kun ga wannan yanzu ya zama ana yin wannan pronouncement din, sai ga America a zamanin Barack Obama, lokacin ga sunan masu tsohon shugaban kasa, tana ministan harkokin ƙasashen waje, Clinton, Hillary Clinton, suka mai da wannan ya koma ƙarƙashin tsare-tsaren su na hulɗa da dukkanin ƙasashen duniya. Ba wata ƙasa da za ta yi hulɗa da America sai in ta yi recognizing wannan mummunan. Saboda haka Turai suka yi ta yi, suka sa pressure akan third countries, ƙasashe marasa ƙarfi, suka ce dole sai sun amince da wannan. Wannan dalilin ne yasa a lokacin ba a sanya aka yi ba, sai gashi wai ga bill a majalisar dokoki ta Najeriya an zo akan same marriage. Asali jama'a, ba fa ya zo Najeriya ba ne saboda a recognize shi, ai adopt din shi a wannan lokacin. A abin da ke so recognition ya sami, ai publicizing din shi, a ji shi. Zamanin Goodluck Jonathan aka kafa doka a January 2014, ya sa doka ce wannan haramun ne, duk wanda aka kama yayi zai yi shekara 14 a gidan yari. Amma ina so in kafa wannan dokar da ake ta murna da ita, an haramta auren jinsi ko? Amma fa ina so ku sani cewa ba ta amfanar da su ta wani ɓangaren. Amfanin da ta yi musu shine tun a zamanin Obasanjo an jingina hukuncin kisan kai a Najeriya. Za a yanke hukuncin kisan kai, amma ba za a zartar ba. Saboda a duniya yanzu ana ganin hukuncin kisan kai ci baya ne. Wannan ba wani yaƙi ne. Ana ganin ci baya ne. Shi wannan ya kashe wannan. To shi ma kan shi an yi asarar biyu ke. To ba na haƙura ya asarar ɗaya. Kun fahimci mentality ɗin? In an kai shi an kashe biyu kenan, to an yi asarar biyu, wani asarar ɗaya. Kawai sai dai a ce an baka gidan yari shekara 1000. Mun fahimta? Shekara 500, shekara 300. Amma dai ba za ka shiga. To duk da an kafa dokar, amma duk wanda aka kama a Najeriya shekara 14 zai yi gidan yari. Shekara 14. Mun fahimta? Amma ba musulunci hukuncin kisa ne. Da me yi da wanda ake duk hukuncin kisa ne. A to yanzu ba magana kisa. Saboda me? Shi ma nan ya saba wa international standard. To wannan kenan. Duk da wannan, jama'a, ƙasashe da yawa na Afirka yanzu sun canza dokokinsu, har daga cikin ƙasashen musulmai na Afirka akwai wanda suka mai da auren jinsi, duk wanda aka same shi yana yin irin wannan muguwar ɗabi'a, abin da za a yi kawai shi zai je wata 6 gidan yari. Wata 6. Akwai ƙasashe da yawa da yanzu sun mai da shi ya zama kawai ba wai laifi ba, ba laifi ba ne, daidai ne, duk wanda ya ga dama ya. Kai da ka ce baka yadda ba, kai laifi, ka ce waɗanda ka raina su, ka kalle su da ido na raini, to kai ne kai laifi, kai za a kama hukunta ɗaure gidan yari. A nan Afirka, just of recent, ga su nan da yawa, ga su nan duk ga ƙasashen suna ta adopting wannan dokokin. To yanzu na daga cikin abin da ake a yaƙi musulunci, na daga cikin abin da ake wajen a janyo, saboda yanzu a Turai wannan wayewa ce. Doka ce, dokar da muka yi da doka ce, laifi shi ne laifin da muka yi da laifi ne. Yanzu shi ne a zamanance. Mun fahimta? To bayan waɗannan, na daga abubuwan da ake bi shine jama'a, ana yaƙan musulmai da ci gaban ƙasashen Turai. Ci gaban ƙasashen Turai. Ku kalli yanzu da Turai yanzu suka ci gaba. Sai ka yi tafiya ba za ka ƙasa ba a cikin gari. Kai ka ci rayuwa a cikin Abuja ko? Cikin asalin garin Abuja ko? Ok, to. Mala ya cika da irin wannan hanya. Abuja ba ganin ƙasa.
Allah shi.
Mala ya cika da irin wannan hanya.
Tsakaninmu da cikin gari bai fi kilomita 3 ba.
Subhanallah. Jama'a fahimta? Ka kalli irin birane da ake. Tsohon ministan Abuja, gwamnanmu na jihar a yanzu, ya ce asalin master plan na Abuja an ɗauko an kwaikwayi birnin Paris ne na Faransa. Birnin Paris shine birni mafi kyau a duniya. To birnin a kwaikwaya. Inda ba da ta rikita master plan ɗin ba, To wataƙila da haƙi da an kai da kai, amma sai ya ce asalin Abuja da kyan Abuja, sai ya ce wataƙila sai dai jikokin musulmi. Asalin Abuja ko wataƙila sai dai jikokin musulmi. Haka ya faɗa lokacin yana minista. Don fahimta? To, kun ga wannan ci gaban da Turawa suke da shi, sai su yi amfani da shi wajen yaƙar musulmai. To kuma su sun samu ci gaba ne, ku kiyaye, a tarihi sun yi samu ci gaba ne lokacin da suka yi wa malaman addinin Kiristoci tawaye. Lokacin idan manyan masana sciences suka yi bincike, sai fato suka ce wannan abin ya saba musulunci, kafirci, ya saba Kiristanci, kafirci, a kashe mutum. Da suka yi, suka yi, suka yi, sai scientists suka yi tawaye ga coci, suka ce ba su kuma. Suka yi tawaye. Tawaye na ƙarshe shine tawayen da aka yi a Faransa, revolution da ya faru a Faransa 1980s kenan. A wannan lokacin sai wani abu ya faru, suka ce sun raba addini da sciences. Sun raba addini, babu ruwan addini da sciences. In za su shiga bincike a laboratories nasu, to sai ka kai Kirista, ajiye Kiristancinka, ka shiga kawai, sai abin da bincikenka ya binciko maka. Mun fahimta? Sun raba addini da sciences. To lokacin da aka samu total revolution a Turai, to yanzu mafi yawanci su wayannan malaman Kiristocin su kullum sai su buɗe bayan to kun san ba an ce an canza shi, an riƙa shi. Su kuma wayannan malaman sciences ɗin nan suna kawo mutane ne abubuwa wanda gashi a aikace suna gani, a physically ana ganin sa, wanda kuma yana amfanar ɗan adam. Sai mutane suka koma suka fi gasgata wayannan scientists ɗin fiye da malaman addini. Shi yasa na Kiristoci, shi yasa a wannan lokacin kuma da ai lokacin Kiristanci da yake ci a Turai bayan tunda sun riga sun rusa daular Andalus. To wannan sai yasa lokacin da suka ƙwace komai, sai ya zama su a tunani na mutanen Turai, waɗannan scientists ɗin sun fi waɗannan malaman cocin nan amfani a wurinsu. Saboda kawai a yi watsi da su, kawai a ci gaba da faɗaɗa duniya da kawo duniya ci gaba. Wannan kuma sai ya kai ga an raba addini da gwamnati. Da an raba addini da me? Sciences. Yanzu kuma an raba addini da gwamnati. Wannan shi tarihin sai kira. To tun da haka ya faru, yanzu tun da suka yi wannan abun a Turai, sai ya zama gashi nan suna ta ci gaba, sun kai inda suke a yanzu. To a yanzu suwaye suka yi nasara? Malaman coci ko malaman kimiyya da fasaha? Su wane ne suka amfani al'umma? Malaman coci ko malaman kimiyya da fasaha? Saboda haka a Turai kaɗai abin da za a yi a samu abu a kalle ka shine wannan girma. Yanzu tsantsar duniya ce kawai. To wannan abin, jama'a, sai aka canza shi, sai aka ce wai musulmai ma in suna son ci gaba a ƙasarsu, to abin da ya hana shi ci gaba shine addinin Musulunci. Su ma sai sun yi watsi da shi kamar yadda Kiristocin can suka yi, sannan ne za su ci gaba a ƙasarsu. Jama'a, fahimta? To kuma wayannan barbaran yin yawon da musulmai da ake zuwa ake wanke musu tunani suna da wannan fahimtar. Zai zo kai yana ganin ana son ci gaba kawai shi. Yanzu duk wani scientist za a ce mai wai in zai shiga fita ya bincike, in zai shiga library ya bincike, laboratory ya bincike, to sai ka ajiye duk wani addini, sai abin da binciken ka ya binciko maka. Wannan wancan mummunan tarihin can ko shi ne sai ka ji kawai mutum yana cewa a manta da bambancin addini da siyasa. Me ma'ana a bambanta da bambancin addini? Shine a cire kuliya a yawan kafirun a Qur'ani. Shine ma'anarsa.
Mun fahimta? A cire qul ya ayyuhal kafirun. Allah ce la a'budu. A to a cire ta, a manta da bambancin addini. Ba bambanci tsakanin musulunci da kafirci? Ai mun ji musulunci daban, kafirci daban. Kuma haka Allah ce lakum dinukum waliyadi. To wannan ana amfani da ci gaban turawa, ƙasashen turawa, a sanya wannan tunanin kan cewa a yi watsi da addinin musulunci domin a samu wasu. Wannan kuma sai kuma a shagaltar da wasu da mulki da tara dukiya duniya. Su kuma wasu haka za a yi musu, wasu kuma da mulki, fitinan mulki, za a kwaikwayo mulki, za a yi menene, su ga masu mulki ke. Waɗannan masu kuɗi kuma kullum su waye suke kallo wajen haɓaka dukiyarsu? Su ma kuma waɗannan manyan masu kuɗi na Turai su ake kallo, ya suka yi suka haɓaka dukiyarsu, to su ma nan haka suke so su. Dan mun fahimta? To ba magana ba, ba magana halal da haram a wajen tara dukiya. Manzon Allah ya ce ƙarshen duniya za a koma kawai tara dukiya shine a gaban mutane, ba ruwansu daga ina ne, source ɗin dukiya, halal ne ko haram, kawai da mutum ya samu dukiya. Na daga ciki kuma shine abin da muka fara magana a can baya, shine a sanya yaƙoƙi a cikin ƙarshen musulmi. Yanzu wacce ƙasa ce a tsaye? Akwai ta take a tsaye? Iran ko Iraq? Syria? Misra? A Tunisia? Libya? Kowace ƙasa an samu ta bala'i, an kai yaƙi cikinta. To idan ba a zauna lafiya ba, mutane ta addini suke koko ta gujewa yaƙi da neman abin da za su ci? Gujewa yaƙi ko? Mu kalli abin da ke faruwa a birnin Maiduguri. Yanzu jama'a, duk da garin gari ne mai tarihin Alƙur'ani. Jama'a, yanzu ana magana wani Alƙur'anin ne? A yanzu ba magana Alƙur'ani ba, yanzu ana maganar nema a ƙwaci garin ya koma yadda yake. An sa wa garin yunwa, an sa wa garin tsoro. Saboda haka yanzu dukkanin yan jiwa sun iso. Sun iso su kawo taimako, to za su zo da taimakon tabbas, amma za su sako da mene? Da yaƙar addinin musulunci. A baka kuɗi ka sayar da addini. Saboda ne an sa maka talauci, an sa maka yaƙi. To sa'an nan kuma jama'a, yanzu wannan gama garin mutane kenan ko? To sai kuma a dawo su kuma malamai da za a bullo musu. Ta ina za a bullo su malamai a rikita su? Abin da za a yi shi ne, wannan duniya akwai rikici yanzu da yawa. Ana son ne yanzu a samo hanyoyin da za a rage rikita-rikita a yau a duniya. Idan kuma ba a zauna an goga gemu da gemu ba, to ba za a samu zaman lafiyar da ake so ba. Sai a ce yanzu ana son a dinga dialogue tsakankanin masu addini domin su ma su kawo contribution da ɓangaren su. Sai a tayar da dangin su interfaith. Sai a tayar da dangin su interfaith. Su kuma sai a ce kowa ya zo, ina representations na musulmai, ina na kiristoci, ina na Yahudawa, ina na suwaye, duk ku zo a zauna. Mun fahimta? Sai a ce yanzu akan me ake so shine abin da ya haɗa mu na zaman ƙasa za mu shine yanzu ƙasar tamu ce mun gaji ta gaba ɗaya ko, to ya za a rage fitintunu. Kai yanzu ne a cikin wannan zaman kaka kawo maganar idan da zai na kafa. Duk inda idan da zai na kafa take ko ka kawo. Kawai abin da ake so shine a yi magana akan yaya za a dinga, yaya za mu samu ilimi, yaya za a sami hanyoyi, ya za a samu asibitoci, ya za a sami Ruwan sha.
ruwan sha.
Wanda sun social amenities ne. Jiya za a same su, a samu da al'umma, duk mu ji daɗi mu huta. Awon magana, babu magana komai sai wannan ko? To wannan sai a yi amfani da shi a lankwame addinin musulunci. Wannan ragowa sai a lankwame shi. Amma ku kiyaye, a duniya sun yi mafi waɗanda za a yi amfani da su wannan tafiyar ta interfaith su ne sufaye. Saboda addinin sufanci Shi ne yake accommodating kowa. Ai da sun ce komai Allah.
Kowa.
Sun ce kowa Allah. Mun bayyana kuma ka ba ne. Sannan me an kai mutum ya zama arifi, ya zama mulhidin da gaske, shi yana ganin lahiran ma ba gaskiya ba ce. Ko ba ka ba ne? To kun ga wannan masu irin wannan addinin, an ce su shigo, wannan abu ne mai wahala. To da su za a yi amfani. Tun da aka yi hukka man da fit su aka fara suwa, su za a jami. Bayan su kuma sai malamai masu sassaucin ra'ayi. Duk wani malami mai sassaucin ra'ayi, to shi ma za a janyo shi ya shigo ciki. Za mu fahimta wannan abun, ita ma wannan makirci, shi ma wannan makirci. Saboda haka addinin a wajen arna, wai a musuluncin da aka yi recognizing shi ne sufanci. Taron da aka ji of recent shekarar da aka gama shi a Bahrain ya justify wannan. Papa Roma Jafar da gashi, shugaban Azhar, Sheikhul Azhar, Dr. Ahmad Tayyib ko Professor Ahmad Tayyib, kuma shugaban dattawan musulman duniya, haka tara da presidency, shi ya wakilci musulmai. Papa Roma kuma ya wakilci jama'arsa. Aka zo aka zauna a dinga dialogue, a ci gaba da interface. Mai shekarar jiya na mata a Bahrain. Ku je ku ji jawaban da yake yi, mai girma ɗan uwa mai tsarki Papa Roma. Idan aka ce al-muqaddas baba, al-muqaddas, me ma'anar mai tsarki? A wani kiristoci suka ce mai tsarki, holy, me suke nufi? Mai tsarki wanda baya zunubi, kuma wanda zai iya ba wanda ba shi ba aljanna. Dama su ma su fahimta da wannan ba? Ba akwai ba? Saboda ka tashabahat qulubuhum. Shekaran jiya da mun fahimta. To za a yi amfani da wannan interfaith din. To sannan kuma za a yi promoting bid'o'i, a rawwaje bid'o'i, musamman bid'ar maulidi. Bana maulidi ya haɗu da international recognition. Ko ina an kashe kuɗi an yi wannan, saboda na daga abin da ake so wajen taƙarun shi ne a ɗaga shi. Banda shi kuma a yi amfani da shi nan kalla su kalla wa'annan masu wani kamar ana gaya wa duniya suna representing zaman lafiya. Kuma da sai kuma a ce ga wasu masu tsatsauran ra'ayi, su kuma karkashe mutane suke, su ne 'yan Boko Haram. Wa'annan addinin nasu na musulunci ba irin wannan addinin ba ne. Wa'annan 'yan ta'adda ne. To su kuma wa'annan 'yan Boko Haram an yi fentinsu an ce su ne 'yan salafiya, su ne Ahlus sunna. Haka kai fentinsu a wannan ƙasar. A taron siyasa da aka yi, NSA na lokacin, ko kawo su Andrew Azazi.
Azazi ba.
Shi ne ko? Shi ne a lokacin ya fito ƙarrai ce a daina ɓoye-ɓoye, a ce A ce wai Ahlus sunna ko salafiyuna su ne 'yan ta'adda da suke promoting Boko Haram.
Azazi shugaban su.
Sai ya kira wata babbar jam'iyya a lokacin, ce su ne suke promoting, suke kyankyashe Boko Haram. General ne na soja shi ya faɗi wannan magana. To kenan wala yunabbi'uka mithlu khabirin, yana magana ne an basiratin ko kuma ala basiratin, ba wai wanda bai san abin da yake faɗa ba ne yake faɗan magana. Kenan hatta a Najeriya, su wane ne aka fassara su ne marasa zan zaman lafiya? Wa'ina musulmai? Ahlus sunna.
To shine wa'annan 'yan Boko Haram suna wakiltar wasu, wa'annan masu maulidin suna wakiltar wasu. Wannan makirci. To an yi promoting bidiyo. Abu na uku da ake yi shine a yi transforming ɗin matasan musulmai through education. A yi transforming ɗinsu, a wanke ƙwaƙwalwarsu ta wannan hanyar, sai ya zama kalla tun daga primary har zuwa university gabaki ɗaya a cikin curriculum babu magana addini. Har tun daga ran da za ka fara from day one har ka zama professor, babu wani malami da zai zo abokance ya ce, "Wane, eh, ka ji tsoron Allah." Babu wannan karatun, babu wannan karatun. Kalmar kawai "ka ji tsoron Allah" babu ita. Kaɗai me za a koya maka? Tsantsar duniya, tsantsar san duniya da alfahari da takama. Professor, doctor, MNI, wane ne, wane ne, honorable wane, duk abin da zaka sai a ce sai an karanta wani resume ko? A wasu ke ko?
Resume.
Resume. Yana zaune ana karantawa yana ƙara gyara zama. Aku alfahari da jiji da kai. Shi kuma musulunci yana cewa manzon Allah cewa Allah ya ce inna Allah auha ilayya an tawadu. Shi kuma wannan ilimin abin da yake nuna maka shine duniya kawai, ba ruwan shi lahira. Sannan kuma girman kai da alfahari da nuna isa. Shine kawai. To in an yi wannan an gama jama'a, sai kuma ya zama duk wani ilimi da yake da alaka da musulunci sai an raina shi, an nuna ba komai ba. Wanda ma ya yi shi to ba a ɗauka shi, shi ana kallahu ne kawai. Shi ana kallahu. Mun fahimta? Shi ana kallahu ne. Duk wanda ya Islamic studies, Arabic studies ne ko wane ne, shi ba a kallon shi a matsayin mai ilimi. An raina musulunci, an ɓata shi. A je banki ana cika tela ana ce alfa, sai ce te withdraw wannan kalmas, ni ba alfa ba ne, ni legal practitioner ne, saboda te addressing ya da official suna.
Allahu akbar.
Saboda raini ne. Ta ce min alfa saboda gemu. Na ce lallai ki apologize kuma wallahi sai ta kenan ashe da gaske ne rainin ne. Sai ta apologizing ina, sannan ta ce min barista, na ce to na ansa, mu ci gaba. To haka aka mai da malaman addinin musulunci a kowane su ne na uku, ba ma na biyu ba. Na su ne na uku, ba ma na biyu ba. To wannan abin sannan kuma jama'a sai a yi amfani da su, sai a ce akwai wasu intellectuals, su kuma kawai abin da suke shi ne su kyamatar da 'ya'yan musulmai addinin musulunci. Kawai abin da ake zama shi ne free thinkers, wa'inda ma ba su ma yadda da addinin ba gaba ɗaya, atheism, atheism, ba su ma yadda da addinin ba ma gaba ɗaya kawai. Kyakkyawan misalin shi ne Mubarak Yahaya. Mubarak Bala, Mubarak Bala.
Bala.
Ɗan Kano. Musulmi ne gaba da baya. Amma ya yi faru? Shi ne ma yadda da addinin ba gaba ɗaya. Ya ma yadda, ya yi declaring ya yi da kuma ya zai da shi. Tun da Najeriya, Nigerian laws sun yi protected shi, akwai sai ce mai why? Babu. Ya Mubarak sunan shi Mubarak. Malam, me wannan suna?
Ba sai canza suna ba.
A to ai Mubarak ɗin ya zai kasance Mubarak kuma Mubarak da wannan?
Ai shi kanshi suna ana jan wasu da shi.
Jama'a mun fahimta? Jama'a, wannan yaron ya koma yana cewa yana ta rubuce-rubuce yana posting na daga abin da yake kawo mutanen Najeriya ci baya ko shine addini. Sai da ya fito da extended har taɓa kima da martaba manzon Allah ya nakasa annabi. To wannan fa abin Shine wani lauya ya yi petitioning ɗin shi to Attorney General, Commissioner of Justice na jihar Kano. Ya ce wannan abin da ya yi, duk da ya yi amfani da freedom of expression ko, amma kuma an ce kakka yi amfani da shi ka taɓa addinin wasu. Ya ce to wannan abin da ya saba wa section 30, 42, 3, if zan iya tunawa, mantawa, da constitution ya saba mai. Saboda haka shi wannan lauyan da ya rubuta petition din bai ce ya saba wa musulunci ba, babu inda ya quoting din musulunci. Dokokin Najeriya ya quoting, penal code na Kano State ya quoting. Based on wannan ne aka kawo Mubarak Bala, aka zo aka zaunar da shi, aka turke shi, za a yi mai shari'a ba under shari'ar musulunci ba. Ya karya dokar penal code na jihar Kano. Aka yi cajin shi caji 18. Ya zauna a gidan yari kusan shekara 10. An kawo manya-manyan lauyoyi su kawo mai ɗauki. Manya-manyan lauyoyi su kawo mai ɗauki. Kawai saboda shi kawai ya ce bai yi da addini ba, kawai shi ke nan sai ya haka. Sai ta fara bayyana ashe akwai manyan mutane manya-manya a Najeriya da wannan. Tarurruka suka dinga yi publicly a kan shi. Wannan ne daga ƙarshe dai ya zo kotu, sun nemi beli, beli ba zai yi saboda abin da ake zargin shi a kan shi abu ne wanda zai iya kaiwa zuwa ga kisan kai. Suka ce an ma ba beli shi ta za su kashe shi. So zai fi mai sauƙi ya zauna a gidan yari. Da wannan ne kotu ta amince ya ci gaba da zama a gidan yari. To da ya sha wahala, Allah ya murza bakinsa, ya murɗe shi duk ga yadda za ka yi, an gama shirya mai lauyoyi, an gama komai. Ranar da aka zo High Court ta Kano aka karanta charges ɗin, gaba ɗaya sai ya pleading guilty. Duka ya ce ya yi. Kayi e lauyoyi suka tashi, a'a, ya canza, bai ya ce ina ya yi. Suka juyin duniya, ya canza, ya ce a'a, ba zai canza ba, shi kawai ya yi. Sun yi, sun yi, sun yi. Shi kenan. Tun da duk an yi, a dokar Najeriya in ka ce ka aikata laifi za ka iya dawo ka ce ka fasa. Amma ka sani kafin kotu ta pronouncing judgment, ba yanda ba a yi da shi ba, amma ya kasa kasa. Saboda haka ne kotu ta yanke mai shekara 24 a gidan yari. Wai su a yanzu abin da suke cewa, saboda a attracting din international community akan cewa mutum tana azalci saboda kawai ya faɗi magana wacce ba ta yi daɗi ba, sai a ce an mai wannan. Lauyan da ya abin, BBC sun shirya wani documentary abu akan wannan case ɗin. An je an sami shi, kai ne ka ji daɗi a ce ka je a sanadiyar ka an ɗaura mutum shekara 24? Ya buɗe ya karanta wa 'yar jaridar, ina ji wata Amina something, Arniya ce, amma Amina something. Ya karanta mata petition ɗin shi, ya ce ba fa under shari'ar musulunci aka hukunta shi ba, kuma ba on balantana a ce shari'ar musulunci ta hukunta shi. Shari'ar bature ce ta hukunta shi, wacce duniya ta yi imani da ita, ta amince da ita. Ɗaya ke sai ta ce, to yanzu kai ɗin nan ba za ya za ka ji a ce ɗan shi ko ɗan shi shekara 2 rak a duniya, a ce wannan yarinyar ba za ta ga ubanta ba tsawon shekara 24? Wannan abun ya kake ji in kai ne? Sai ce kai, yana takaicin wannan, yana tausaya wa wannan yarinya ko yaro, yana tausaya wa wannan yaron akan wannan abun da ya faru. Ya ce amma kuma yana tausayin yaron, shi kuma yana cewa me yasa Mubarak Bala ya gangancin da ya yi, ya yi abin da zai haramta wa ɗan shi ganin shi? Me yasa ya wannan? Ya aka yi haka? Ta ce to me yasa lokacin da ka karanta tsatancin da kake cewa An yi wani blasphemous menene statement, me yasa baka rufe jaridar system ɗin naka ba, ka daina karanta, ka rufe shafin shi? Sai ya ce mata, "Look, yanzu nan da nake karanta abin da ya yi," ya ce, "zuciyata ta farfasa take," in ji lauya, "zuciyata ta farfasa take, ina ƙara jin takaici da fushi." Saboda haka lillahi darru wannan lauya.
Allah saka
Allah ya mai albarka, irinsu muke buƙata.
SS wani Umar.
Irinsu muke buƙata. Yanzu da dokar da duniya ta amince aka yi amfani, inda shari'ar musulunci, inda kotun shari'ar musulunci a kai shi, da yanzu za a yi. To ba ma kotun shari'ar musulunci ba ce, high court ce. Tun daga farkon takanta ba a cewa bismillah ba, ko Allahu ba a kira. Tun daga farkon takanta ba Allah. Dokar bature ce kawai. To a yi ta wannan abu na gaba jama'a, bari mu abu na shi ne a yi amfani da entertainment. Entertainment, a yi amfani da kaɗe-kaɗe ne. Wannan kaɗe-kaɗen, su masu addini sai a ce anashid, a ce a hababu rasulullahi, ushaku rasulullahi, wace tsiya ce? Ana kaɗa ganga da sunan me? San annabi da addini.
Kuma cashewa.
Ana cashewa. Su kuma wayannan tunda ba addinin ba ne, su kuma sai a haɗa su da music. Kullum da earpiece a wayan shi, a kunnen shi, ya tafiya yana rangwadawa, yana wannan, yana wannan, wannan yana a mota, a ko ina, ko ina music. Shi kuma music jama'a yana da alaka da zina da shan giya, saboda haka manzon Allah ya saka su. Duk inda kaɗe-kaɗe suka damu, to zina tana nan, shan giya ba na nan. To banda wannan kuma akwai games. Games. Menene?
Arsenal.
Wasanni. Ƙwallon kafa ne, guje-guje ne, wane ne ne, kowa, kowa akwai inda yake. Kowa nan wajen za a yaƙi kowa. Jama'a, har wanda baka tunani sai gan shi ya na kallon ƙwallo. Na rantse da Allah, a 1998, lokacin da aka yi Faransa 98. Faransa 98. Mun kalli ƙwallon da aka yi tsakanin Denmark da Nigeria. Denmark da Nigeria da aka yi mata 4-0. Ina tuna abin vividly saboda abin da ya faru a lokacin. Gab da sallan magariba aka fara ƙwallo, kuma bayan sallan magariba. Muna zaune ana kallon ƙwallo da manyan mutane, kusan ni kaɗai ne yaro a cikinsu. Lokacin sallar isha'i, a lokacin akwai limamin a wajen. Nan ta a wajen kallon, a nan take aka yi fata, wato aka raba kallon ɗan jinkirta ma sai an je yaƙi shi half break ko half time, sai an je half time sai mu je mu sallah, sai ya ce insha Allah. Wallahi tallahi abin da ya faru. Sai da aka je half time aka fito, ana cikin alwala aka ce aka raba kallon kana zuwa, ya ce insha Allah da za a muka je aka yi maza aka kira sallah, aka yi sallah, muka dawo mu kuma tinkiyar TV a gaba. Kuma muka tashi cikin bakin ciki da ta kashe saboda amma Najeriya 4-0. Duk da zaman da muka yi 4-0. Har yanzu ina ganin abu, har yanzu ina ganin surar abu keke da keke. To kowa an raba mai, in baka wannan wasan akwai wannan wasan, in baka wannan wasan kowa akwai. Sannan kuma in duka baka wasan, to za ka zama fan.
Na'am.
Supporters ko? Haka. To wannan kuma birni da ƙauye, cikin daji, ko ina an shiga. To wannan, to banda wannan kuma jama'a, na daga abin da za a yi entertainment shi ne a yi promoting cultural festival. A raya al'adu da bukukuwa na al'adu da asar na jahiliya. Saboda haka a duk duniya za ka ji akwai abu, za a ce akwai ranar yara ta duniya, akwai yaran mata ta duniya, ranar ƙananan yara.
Marasa lafiya, ranar cutar kanjamau ta duniya, ranar wani ta duniya, ranar uwa da uba ta duniya, ranar masoya ta duniya, komai.
Haka ranar yin
World Hijab Day.
Hijab Day.
Hijab Day.
Ai shi ne ma'anar la tattabi anna sanana man kana qablakum. Ba sai ba, to sai an yi nan gaba, sai an yi abin da ya wuce wannan. To kun ga wannan cultural abubuwa ne, al'adu, abin da yake bayuwa zuwa gare shi ne kabilanci, raya kabilanci. To raya kabilanci kuma shi ne abin da musulunci ya rusa a karan. Raya kabilanci, raya ɓangaranci, watsa uhuwa islamiyya.
Kuma da ake a makarantu, cultural day.
Duka su ne ma.
Yoruba Day.
Duk wannan abun, National Association, Yoruba Association, House Association, Mathematician Student Association, Law Student Association, Nigerian Bar Association, Lauyoyi Association, Likitoci Association, kowa Association. Wallahi duka wannan kabilanci. Kabila injiniyoyi, ƙungiyar injiniyoyi ta ƙasa, ƙungiyar su wane ne, ƙungiyar su wane ne, duka wannan ƙungiyoyin ma'anarsu shine raya kabilanci. Haka na jami'o'i, mu ɗan ABU sai mu ce mu kuma ko akan mu
Naturally ahead.
A ba wani ba, mu ahead of kowa naturally. Duk wanda ba ɗan ABU ba, to ɗan ABU yana ji hada ni ba.
ABC student is ahead of you naturally.
Ya fi. To a cikin ABU ma, student ɗin lauyoyi su ma, wa'yancan su ma, wa'yancan su ma, kowa da nasu. Ka fito ka masu ka zo ka yanzu kai ba ka yi gargaɗi ko, to kuma akwai ƙungiyar ku ta ƙasa.
Alumni Association.
Akwai ƙungiyar ku, wannan ƙungiyancin da ƙabilancin sai an ci gaba da rayu shi. Duka wannan hubba ce ta su. To jama'a, daga ƙarshe hadisin Imamu Ahmad da Abu Dauda wanda Abdullahi dan Umar ya fito, manzon Allah ya ce: "Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum." Duk wanda ya kama da wasu mutane ya tare da su. Hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Musa al-Ash'ari da Abdullahi dan Mas'ud, manzon Allah ya ce: "Al-mar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamah." Mutum yana tare da wanda yake so. Suwaye jama'anka? Suwaye waɗanda kake so? Suwaye waɗanda ka ɗaura alwala'u ɗinka da albarawa a kansu? To kana tare da su ranar kiyama. Saboda haka kowa ya koma ya waiwaya ya ga suwa yake so, suwa yake sawa a zuciyarsa. Jama'a, lokaci yana da yawa. Asalin ƙarshen lecture makhraj nata, to abubuwan suna da yawa. Asali akwai wasiya ko kuma risala ta Sufyan Sauri zuwa ga Abbad ibn Abbad da ya kamata ku sai dai ina da in ma haka aka muka tsaya.
Tana da muhimmanci wannan wasiya.
Makaranta ta ko?
To amma ga
Aka rauka.
Ko kula sa ta yawa ya fi amma haka.
Wato wannan risalar ka ce yanzu ina mafita? Duk wannan haila yanzu ina mafita? To wannan wasiyar ta Sufyanu Sauri wacce ya rubuta wa wani ɗalibin shi Abbad ibn Abbad al-Khawwas, wasiya ce mashhuriya. Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala ya ruwaice ta, ya ruwaito ta, ya faɗe ta. Wato wasiya ce mai wacce take kai kace a wannan zamanin ake faɗinta. Ya ce bayan ya gaishe shi, ya ce bayan haka ka sani ya kasance sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama suna neman tsari da zamanin da kai Abbadu kake rayuwa da shi a cikinsa. Suna neman tsari, suna cewa Allah kan ya kawo su wannan zamanin. Suna wannan roƙon ne fa, amma kuma walahum min al-ilmi ma laysa lana, suna da ilimin da ya fi namu. Walahum min al-qadami ma laysa lana, suna da zurfi a cikin ilimi da tsoron Allah wanda ba mu da shi. Fa kaifa bina hina adraknahu ala qillati ilmi wa qillati sabr? Ya mu zai fara da mu Da muka riski lokacin da su suke neman tsari da kan Allah ya kawo su, mu kuma ba mu da, muna da ƙarancin ilimi, mu kai ilimin su, sannan ba mu da haƙuri da jurewa akan jajircewar addinin musulunci kamar da suke da shi. Wa qillati a'wani al khair, su a lokacin su akwai mataimaka da yawa da suka taimaka wajen bin Allah, amma a wannan zamanin da suke neman tsarin Allah, waɗanda za su taimake ka akan addinin Allah ba su da yawa. Wa fasadi minan nas, gashi kuma mutane sun lalace. Wa kadarin minan duniya, gashi kuma ita ma duniyar gaba ɗaya ta dagwalgwale. Gace to su ku kalla fa, sahabban manzon Allah neman tsari suke da wannan zamanin, da ilimin su, da tsoron Allah su, da yawan mataimaka wajen alkhairi. A yanzu kuma da ƙarancin ilimi, da ƙarancin tsoron Allah, da ƙarancin mataimaka akan alkhairi, duk inda ka ya ba wanda zai taimake wajen bin Allah, waɗanda za su taimake ka wajen saɓon Allah ne. Wannan maganar fa da Sufyan yake magana fiye da shekara 1200, ba fa yanzu ba ne ba. Ya ce to in ka zo wannan zamanin, fa alaika bil amr al, in ka riski irin wannan zamanin, ka riƙe tafarkin yan mazan jiya, wata masu kai riko da shi. Ya ce wa alaika bil uyub, ka dinga yin aiki a ɓoye. Ya ce fa inna haza zaman, wannan zamani ne na yin aiki a ɓoye. Wa alaika bil uzla wa qillati mukhalatin nas, lokaci ne na kowa so yake ai aiki a gani domin ya shahara. Lokaci ne da riya take bayyana. To kai ɗin nan ka riƙe tafarkin magabata, sannan so abin da yake na tsoron Allah ka dinga yin shi a ɓoye. Duk ibada ka dinga ta, kada ka bayyana ta. Jama'a, ku kalli musibar da yanzu aka jefa mutum yana dawafi yana selfie. Mutum sai ya je masallacin manzon Allah, masallacin harami jama'a, ya zauna ya tankwashe kafa, ya buɗe Qur'ani, sai ya ɗauke ni hoto. Ya ɗaga hannu a gindin Ka'aba ya ce ɗauke ni hoto. Jama'a, akwai alaƙar roƙon Allah, akwai alaƙar roƙo da karanta Alƙur'ani? Mutum yana tuƙi a mota sai ya ce a dinga ɗaukar hoto yana karanta Alƙur'ani. Yana gona a ce yana gona yana noma yana karanta Alƙur'ani, ana ɗaukar shi yana yaɗa wa duniya. Shi ne ƙarshen duniya, kamar yadda Abdullahi ɗan Mas'ud ya faɗa, ya ce za a koma ana neman duniya da aikin lahira. To shi ne Sufyan ya ce ka koma ka dinga nisan da mutane, domin ka ga cakuɗeɗeniya da mutane ba abin da zai amfane ƙarshe zai ɓata maka lokaci. Za ku zauna ne for nothing, za a zauna ana ta hira ba matsala, amma ka shigo masallaci in liman ya ƙara minti 2 ko ya fara guna guni ke. Minti 2 guna guni za ta yi. Saboda haka ya ce ka ribaci lokaci, ya ce ka shedinka da ka dinga so ana jin maganarka, ka shedinka ka dinga jin kai wani tsarkake ne wanda sai an bi maganarka sannan za a zauna lafiya, ka shedinka da ka dinga yayata ayyukan da kake bi na Allah da kai da Allah, sannan kuma ka shedinka da san mulki. San mulki bala'i, san mulki fitina. Ya ce ka dage ka ba Allah. Ya ce ka ga san mulki, ka ga san mulki da san tara dukiya, to wannan shi ne bala'i da musiba da zai bata maka komai naka da bala'i. Wannan wasiyar jama'a ita kadai ta isa a zauna a yi muhadara, ita kadai wannan wasiyar. Saboda haka jama'a, babu abin da zai ƙwace mu a ta ko'ina. Yanzu an kafa mana ƙahon zuƙa ne, sai an fusge mu, an tun ka kubce da nan sai a janyo ka can, in ka fusge sai wasu kuma ruwa ta can. Dole dole sai ka bata, sai ka koma kai kaɗai, waɗanda kawai kake kallo a gaban ka su ne anna kwaikwayo ta ko'ina.
Muna nan zaune saboda buƙatuwar mu zuwa ga waɗannan gwalagwalan kalamai. Malam yana daga cikin manyan ɗalibai na marigayi Sheikh Albani, Allah ta'ala ya gafarta masa. A wannan wuri akwai dattijon matashi Dattijon matashi, babban malami, kuma ɗaya daga cikin na hannun dama na shi marigayi Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria, wato babban ɗalibinsa Sheikh Dawud Ibrahim a Zahiri, wanda aka fi sani da Dawudu Zahiri. A gaba da shi kuma ga babban malami nan, Sheikh Aminu Shu'aibu Nasaru, ɗaya daga cikin manyan ɗaliban babban malami mai da'awar sunna Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. To yan uwa, mun dai haɗa gaggan malamai a wannan da sauran yan uwa, don ina ganin kamar ga ɗaya daga wanda zan so a ce ko da tashi ne ya a gansa, saboda yan uwa za su so ganin shi. Wato ɗan malam ne Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria, ɗansa ne na cikinsa. Ko da bai magana ba sai ya miƙe a gan shi. Kuma abin da zai baka mamaki, yana cikin waɗanda wannan waƙi'a ta faru, amma Allah ya fitar da shi da rayuwa, saboda wa ba kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah. So da haka yan uwa, na san lokaci ya tafi, amma ga shi Sheikh Dawud a Zahiri da shi Sheikh Malam Aminu, ko da minti ɗaya ɗaya ne wannan muhadara da aka yi, su ainihin tofa wasu 'yan kalmomi a kai. Jazakumullahu khair.
Bismillah Rahman rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na farkon dai godiya muke ga wannan majalisi mai albarka, duk da ba da ni aka fara ba, ba riƙe sunan wajen ba, na san dai a Fafe ne ko? Sunan masallacin Masjidu Imam Malik shine muke ta ganin laccocin nan da kudubobi kenan. To muna fatan, muna godiya gare ku da ku ba mu dama cewa mu zo mu tsaya a gaban ku mu dan faɗi wani abu da Allah ya sa ya sanar da mu a cikinsa. To gaskiyar magana, wannan muhadara ta Malam Barista Abubakar, yadda ya ɗauko ta ɗin, na fahimci ba muhadara ce ta rana ɗaya ba, series ce, yadda mu da ma a makarantar mu akan yi haka, sai ga muhadara ƙwara ɗaya tana da series ƙasar guda shida, wata ƙasar guda uku, wata ƙasar guda huɗu. To muskila ɗaya ce kawai, mu matafiya ne, shi ne kawai. Ba don haka ba sai a ce a malam kayi burin burin a wannan wajen, to bar gobe a zo a ƙarasa. Musamman mun samu haɗin kai daga wajen nan, ban ga mutum ɗaya mai gingiɗi a masallacin nan ba, kowa arga an ba da haɗin kai. To Allah saka alkhairi. Tunda malam ya ce sai na ce wani abu, ni abin da ke faɗa shine wannan muhadara watakila hanya ba za a canza mata suna ba, ta zama makirce-makircen kafirai akan musulmi da addinin musulunci. Makirce-makircen kafirai akan musulmi da addinin musulunci. Don wayan abubuwan duk sun ƙunshi wani abun da matakai da plan da strategies da ya za a yi da mu, duk gashi na a ciki, amma dai ya rage namu ne kawai. Abu ɗaya zan cike da wannan abun, wato Allah Maɗaukakin Sarki, kamar da Barista ya fara ya kawo wannan bayanan, wato suna cewa in ka ɗauki Suratul Baƙara, Allah ya fara lissafin mutanen farko su ne muminai, aka ba su aya guda 5. Aka zo aka yi lissafin asalin tsantsan kafirai, aka ba su aya nawa? Aya guda 2. Aka zo aka yi tsantsan munafakai, su kuma nawa? Aya 10. To tun daga wannan aya 10 har aya ta wajen 160 da wani abu, to akan Yahudu Nasari ake mana jawabi. Ku je ku duba gani, tun da aka wuce wannan Allah bai kira ya ɗora musulmi wata doka ba sai da aka yi wancan aya tukuna, ya ayyuhal ladina amanu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan. Sai da aka zo na aka fara, to daga nan aka fara hurimat alaikum, aka fara, aka fara. Wannan malamai suka ce a cikin wannan sura in ka kalla za ga cewa akwai cikumurɗa da aka yi da Yahudu tun daga ƙaryata annabawa da ma'arada da faɗin Allah da manzan da faɗin Allah da ƙoƙarin kashe annabawa da ƙoƙarin cinye dukiyar mutane da ƙoƙarin canza gaskiya, kamar da malai faɗa, su yi wa ƙarya fenti sosai, a je lungu a ɓoye gaskiya a wannan duka.
Malamai suka ce Allah ya mana wannan ne domin mu tsorata kada mu zama irin waɗannan mutane din. A hir muka zama irin su. Malam ya faɗi irin aƙiba na abin da suka yi, to ma kan mu samu wannan aƙiba din. Muna fatan da mu da ko Allah ya tsare mana addinin mu, Allah ya sa makonmu ta yi kyawu, Allah ya kare mu daga cikin dukkan shirka wanda muka sani da wanda mu sani ba. Shi kuma Malam Ibrahim da ke tada ko dare da rana, to Allah ya saka masa alkhairi, Allah ƙara mai ƙarfin gwiwa. Tsakanin da Allah yana buƙatar addu'a ku, ko ba ku gan shi ba, ba sai a gaban shi ba, yana buƙatar ku ringa masa addu'a. Faɗi tashin da yake na wannan ya karantar da ku nan, ya je nan, ya bulla nan, ya bulla can wajen, gaskiya sai dai a jinjina. To fatan Allah saka alkhairi, Allah ƙara ƙarfin gwiwa, Allah sa a gama lafiya. Kuma ni zan tsaya ne insha Allah ta'ala sai wani karo kuma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To malam Dutsen Tanshi.
نعم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya kamar da kullum nake faɗa, ba muhalli ne na in ce ba, sai dai mu an gina mu ne akan tarbiyya da biyayya wa na gaba. Allah Ubangiji ya ƙara musu lafiya. Babu shakka lakcar da malam yayi, wato a wallahi lokacin da muka zo nan akwai 'yar ƙwarya ƙwaryar rashin lafiya a tare da ni, amma na warke gaba ɗaya tsakani da Allah. Saboda malam ni wannan lecture sai na ce ina ma, ina ma a gunji aka yi ta tsakiyar 'yan boko, saboda su wannan ƙurar ta cinye. Kuma kawai da malam ya faɗa akwai ababen faɗa da yawa, lokaci ne ƙure ma malam, amma ni ɗan wani abu kawai kaɗai zan faɗa, wanda wannan masifar daga birni ta fara kuma ta shiga ƙauyuka, shine dai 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 maka dai Arabian dai ƙauyawa dai waye dai. Wannan musibar Yahudanci ce, kuma na san an santa ko ita wannan maka dai jallabiyoyi ake sawa farare mata da maza su riƙe makoki da ja, saurayi akan maman mace akan nonon mace ke mata rubutu, ai kowa ya sani ko wannan abin. Kuma da ce abocin ina jin Abuja kusan wannan wani abin all over the nation, kuma ya shiga ƙauyuka hatta secondary school. Maka dai sign out in an gama ne malam, ai ta rubuce rubuce wannan. Kuma ƴaƴan musulmai su suka fi yin wannan abin fa, wai an waye su ma yanzu kar a basu a baya, kuma ana bidiyoyin ana ƙauyawa. Na ga wannan mun je wato wani yaya wasu ɗalibai a College of Health Technology, kawai wai ana ƙauyawa, sai ya zama a shi wai har hayar su ma ake yi a shiga da su ƙauyuka. Mata 'yan kwaleji fa irin wacce zo karatun ilimin kimiyya sun tafi bikin ƙauyawa, da sa kaya irin na Fulani, ta sa zani a bankwace, ta yi waye kamar mahaukaciya, ta yaɓa gyatumar ɗau, ina jin kusan gyatumar ɗau ba, da jan baki da bar duka. Wai ƙauyawa dai akwai Arabian dai, kowa zai sa jallabiya da rawani, kuma bakin ɗan iska ne baya sallah. To kun ga wannan wai duka wai sai an koyi da arna ne, an ɗauka wannan abun wayewa ne, wanda bayi ba ƙauye ne. Wallahi tallahi jama'a, wannan musibar kuma babban abin sakacin in ana wannan bikin ƙauyawan ko kamar yadda malai faɗa jiya, wannan ƙauyawan ga kujerar uban amarya a nan, ga kujerar uban ango a nan. Akwai mutumin da sanadin haka alaƙa ta yanke tsakanina da shi. An yi ƙauyawa, wai aka zo ga can, wai malam da ka zo ka mana walima, ƴata za ta yi aure. Na ce kai ne za ka auren ko ƴarka za ka aure? Ce ƴata zan aure. Ce to walima kuma? Eh. Na ce a wannan addinin da farko tukun wannan ma ba walima akan amarya, walima kan wa take? Ango. To na biyu sai da aka rena Allah a jiya, kuma yau a zo a ce wa Allah wato za a wanke wannan abun. Na ce to ba zai yiwu ba, zan je ba. Kuma shi yana ganin kamar kawo yake mun. Na ce wallahi baran je ba. Ni kusan magana ɗaya ce, ce wallahi baran je ba. To al'umma, iyaye da gudunmawa su kuma fa shi wai uban ƙauyawan su suna abin, shi da kansa zai taso godo godo da shi wai zo yana wa shi kari. Kai kaga shedani wato manni. Ni dan Bauchi ne, kun san mu Hausa, mun ko Hausa Bauchi yawa. To a takaicen takaitawa jama'a, wajibi ne mu shiga tetayi mu magana ta gaskiya. Wallahi babu wani abin sha'awa a gurin arni, wallahi babu. Ga dan Taimiyya, mun taho mun tsallaka gada, mun tsallaka a flyover da mu tar mota, wata zo da wandanta iya daga nan zuwa nan, Bayan nan malam ba komai sai wani abu kamar za ta yi aski, kamar irin abin da ake rataya ɗin ko wai kuma ta yi wanka. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kan wannan abu dole man koma gida insha Allah. Allah Ubangiji ya sauke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A takbir. To jama'a, ina jin ya kamata shi malam ya jinjina mana mu da muke zama a Abuja nan, ko ba haka ba? Eh, kuma ina ganin an zo inda za ku ba mu uzuri. Idan mun zo kun ga imaninmu da rauni, to kun san dalili, ko ba haka ba? Domin tsakani ga Allah, in ka tafi arewa sai kai sati baka ga tsaraici ba har yanzu. Amma mu da muke Abuja, malam, in ma baka gani ba, za ta ce ma "Good morning, sir." Da ka juya sai ka ga abin da baka son gani. Kuma ni a nan garin ne na ga wata addu'a da malamanmu suke mana a makaranta allo. To ban gane dalilin addu'a ba, amma a garin na gane. Malamanmu na makaranta allo, kullum za a tashi za a addu'a, Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani, ko ba haka ba? Duk wanda ya makaranta allo, ya Allah ka tsare mu daga mugun ji da mugun gani. To dai in kana irin wannan gurin, mugun jin nan da mugun ganin nan, sai dai wanda Allah ya sa ka ji kawai. Wani lokaci ina neman mota zan zo Fafe. Wannan ya faru a nan Big Bite inda ake neman motar Fafe. To na dan makara bayan isha'i, motocin sun dan ɗauki, na makara. To wannan makara da ne sai na zo na tsaya a wannan guri, kuma lokacin ma kusan Ramadan ne. Na tsaya ina neman mota, ga wannan yan good night ko good menene, good evening, wanda matan nan wanda suke tsayawa daka daka din daga tika tika akan titi, wannan walakanci da ake yi. Wallahi malam, haka za gansu, da wuya kai mita 50 baka ga wata ba. Ana yin isha'i junction sai dai kowa ya zauna ya duba wanda ya mai taya a san inda aka yi. Haka abin yake. Daidai wannan wuri ga su tsaye, mu ko muna neman mota, tunda nan mota ke zuwa. Dukkan su fa kowace cinya waje, shiga ce, sai dai kawai wata tafi wata bala'i. Amma da wata daga cikinsu ta zo da wannan shigan, ita kuma ba abin da ke jikinta sai raga, ba ta sa riga ba, kawai raga ce jikinta, rigarta raga ce net, komi na jikinta ana gani. Sauran karuwan suna kallanta suna cewa, "Kai, this is too much." Eh, wannan ni a tsaye ina tsaye aka yi. Eh, sauran suka ba ta wuri, kaucewa suka yi daga daidai ta tsaya tare da su, sai suka matsa. Eh, don haka wannan abin da ake gani, to dai aikin yana da yawa. Shi yasa dole ne ku da kuke arewa, to gaskiya hijira ta kama ku, ku yo hijira ku dawo da malamai suna kyaman zama nan. Na san malamai da yawa da suka gudu suka ba Abuja saboda tsaraici. To yanzu sakamakon waɗanda suka haƙura suka zauna ake da irin wannan majalisin, kuma wuri daban-daban ana da irin wannan majalisi, ana nan ana muƙawamar ɓarna, suna yi muna yi, suna yi muna yi. Don in aka bar su aka ce shekara guda masu yin su janye, malam, idan aka dawo bayan shekaran nan, nisan da aka yi kafin aka yi inda aka tsaya ba ƙaramin magana ba ce. Don haka muna gayyata ku gabata malam, ku dawo wa'annan garuruwa namu saboda ku zo a ci gaba da yi tare, kuma ku yi mana addu'a mu samu dafu, wato al'ajaru marratai, mu samu ninkin lada wanda aka ce laka al'ajaru marratai, saboda mai lada ta farko ta aiki, lada ta biyu kuma ta haƙuri da masifa. To wa'annan malamai da suka kawo mana ziyara, yan uwa, muna musu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Ku da kuka ba da lokaci kuka zauna don sauraron wannan karatu, aka ba da haɗin kai duk waje jama'a ce, muna muku addu'a, Allah ya saka da alkhairi. Iyayenmu mata da suke cikin gida suna saurare, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Muna roƙon Allah ta'ala ya kai waɗannan malamai masaukansu lafiya, kuma ya kai su gidajensu lafiya. Kuma muna roƙon Allah ya damu da sunan kusa. Idan Allah ya sa muka ji, ni kuma da naji za su dawo zan tsegunta muku insha Allah. Ku dai bar kunnen ku a buɗe, da naji za su dawo nan, ni kuma zan tsegunta muku, ku shirya alheri ya me ya dawo.
To Allah ya taimake mu. To yan uwa, wannan shine ƙarshen muhadara ɗin, sai Allah ya haɗa mu a wata munasaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.